ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda malam ya gabatar, ga mu mun zo insha Allah, Allah ya taimake mu domin ci gaba da abin da muka fara jiya na ɗaya daga cikin darussa da aka sa a wannan samina a wannan masallaci na Darussalam, wanda suka haɗa gwiwa da foundation, wata foundation na alkhairi, domin faɗakar da kuma wayar da kan al'ummar musulmi dangane da abin da ya kamata a ce su sani a rayuwarsu. To a na ulumul Qur'an jiya ne muka fara, mun kai kuma wani gaba a ciki. Yau insha Allah za mu ɗora, wato wasu ilmomi ne da ake so ka sani dangane da abin da ya shafi Qur'ani mai girma. Daga ciki shine za mu tashi inda yake cewa al-mabhathu sabi'u. Al-mabhathu sabi'u, magana na bakwai a cikin wannan littafi, asbabun nuzul. Akwai abin da ake so ka sani dangane da Qur'ani, wai sunan shi asbabun nuzul. In an je hadisi, tunda na san akwai hadisi ko, shi hadisi ana ce mishi asbabul wurud, to Qur'ani kuma asbabun nuzul. To za mu ji ne asbabun nuzul. Yanqasimu al-Qur'anul Karim min haythu sababin nuzul wa adamihi ila qismain. Qur'ani dangane da dalilin sauka da rashin dalilin sauka, Qur'ani ya kasu gida biyu ne. Na ɗaya akwai ma nazala ibtida'an min ghairi sababi nuzulin wa huwa kathirun fil Qur'an. Akwai abin da Allah ya saukar tun farkon fari, ya saukar haka nan kawai ba tare da wani abu ne ya jawo saukan ba. An lura? Ya ce wa huwa kathirun, kuma yana da yawa fil Qur'an al-Karim, wa huwa jillul ayati wa mu'azzimuha, kuma shine majority na duka ayin Qur'ani, kuma mafi yawan ayin Alqur'ani mai girma haka suke, kawai Allah ya sauka ne saboda shiryar da mutane. Mislu al-ayati allati ishtamalat ala al-ahkam, kaman ayoyin da suka ƙunshi hukunce-hukunce, wal adab, da ayoyin da suke koyar da mu wasu abubuwa da ake so mu ɗabi'antu a kai, allati qusida biha ibtida'an hidayatul khalq, wanda tun farkon karo Allah ya niyan kawai shiryar da halitta ne, wa irshaduhum, ya shiryar da su, ila ma fihi sa'adatuhum, ga abin da zai ba su cin nasara, fi duniya, a duniya, wal akhirah, da kuma lahira. Kun ji abin wato kasan farko. Ya ce Qur'ani ya kasu biyu: akwai ɗaya wanda ya sauka haka nan kawai, Allah ne ya so shiryar da mutane, ya musu wani bayani. To akwai na biyu kuma, ma nazala, akwai abin da ya sauka a Qur'ani murtabitan bi sababin min al asbab al khassa, ya haɗu da wani dalili ne daga cikin dalilai keɓantattu, wato shi ne ya jawo saukan. Ba kawai Allah ya saukar da ya haka nan kawai ba, akwai abin da ya faru ne sai aka zo, wato abin da ya faru shi ya jawo saukan. Ya ce wa huwa mawdu'ul bahas, kuma shine maganan wannan bahas ɗinmu. Yanzu ba ana so a gaya mana asbabun nuzul ba? To shine dalilin. Yawwa, to zai gaya mana me sababun nuzul. Fa sababun nuzuli huwa, ga sababun nuzul, ce huwa ma nazalatil ayatu aw al ayatu mutahaddithatan anhu aw mubayyinatan li hukmihi ayyama wuqu'i. Wannan shine sababun nuzul. Duk abin da aya ɗaya ko wasu ayoyi suka sauka suna masu bayanin wannan abin da ya faru, ko suna masu bayanin hukuncin wannan abin da ya faru, kuma abin ya faru ne, abin da ya faru din ya jawo ayan, ya faru ne lokacin Qur'ani na sauka, to shine sababin nuzul. Kun ji sababin nuzul. Duk abin da aya ɗaya ko ayoyi biyu ko fiye da haka suka sauka domin wani abu ya faru a bayan ƙasa, ayoyin sun zo suna bayanin wannan abin da ya faru, ko suna ba da amsan wannan abin, ko kuma suna bayanin hukunci wannan abin, to wannan abin da ya faru a bayan ƙasa shine sababin nuzul ɗin wancan. Shine muka ce a Qur'ani an ce mishi sababin nuzul. In hadisi ne, abin da ya faru har annabi ya faɗi wani magana, shi kuma sababul wurud. Shi Qur'ani nuzul, shi kuma hadisi wurud. Allah ka yafe mana. In an hada kuma Qur'ani da hadisi, shi kenan duniya ne kuma lahira ne.
Duniya da lahira. Allah ya ce yana mamakin a ce ga Qur'ani ga hadisi mutum ya ci baya, ko ya ƙauyanta. Idan ka ƙyar kaman gulau kana gani, kuma a duniya kai maɗaukaki ne, a lahira ma haka. Wa'lamu anna fikum Rasulallah laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayati wa kayfa takfuru antum tutla 'alayhim ayati wa fikum rasul. Ga Qur'ani ga annabi Muhammad, ya kuma ka ci bayan ji Allah. Allah ka yafe mana. Wal ma'ana anna hadithatan, wani abin da ya faru, waqat ya faru, aw su'alan, ko wani tambaya, wujjiha ila annabi sallallahu aka wurga ma annabi sallallahu alaihi, fa nazala alwahyu, sai wahayi ya sauka, bi tibyani ma yattasilu bi hadhihi alhaditha, wanda yake haɗe da wannan abin da ya faru ko tambayan, aw bi jawabi hadha su'al, shine ga nan ko yana ba da amsa wannan tambayan. Wa zalika mithlu hadithati Khawlata binti Tha'labata allati zahara minha zawjuha Aws ibn Samiti fa nazalat bisababiha ayatu dhihar. To kamar misali kene ce kamar abin da ya faru tsakanin Khawla bintu Thalaba, wanda mijinta ya mata zihari, sunan mijinta Aus ibn Samit. To sai ayoyi suka sauka suna bayanin wannan ziharin da ya mata. Ai ta zo wajen manzo ta ce mijinta ya mata zihari, sai annabi ce to shikenan, ba magana aure tsakanin ki da shi. Ta ce annabi a dai duba, a duba, a duba. Annabi ya ce shi dai abin da ya sani kenan. Ta ƙara dawowa ta ce annabi a duba, sai ce dai ba da ya aure kawai tsakanin ku, aure ya dakata. To sai aya ta sauka ga nan: qasami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawji. Kaga tujadiluka shine zuwa da da'awar da take yi a cewa a duba, a duba, a duba. Allah ka yafe mana. Allati tujadiluka fi zawjiha tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakum inna la sami'un basir. Alladhina yudahiruna, kaga ka faɗi yudahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum, har zuwa ƙarshen wa tilka hududullah walil kafirin azabun alim. Kun ga zuwan Haulatu bint Sara wajen manzala ita ta kawo kasani Allah. Lokacin da aka sauka aka ce kasani Allah, sayyidina Aisha tana gefe, ka san ɗakin ta yana jikin masallaci ne, ga abin da ke tsakanin ƙofa ne, kuma tsakanin ƙofa da ƙofa za ga labule ne. Ta ce tsarki ya tabbatar ma Allah da yake can san mai guda bakwai, ya ce ya ji maganan da Khalid bin Sara ba gabaki ɗaya, ni kuma gani ina ɗaki na tsakanina da inda ake maganan labule ne, amma ina ji wani abu, wani abu ba na ji. Eh, ka ji ji irin na Rabbul Alamin, kuma ka ji ji irin namu mu. Allah ka yafe mana. Yace wala tutabaru al-hadithatu sababan fi inzal al-ayati idza waqa fi ahdi rasulillah illa idza, illa idza. Kullu da wannan kalmar. Yace bayan za a ce ma wata hadisa sababin nuzul in abin ba ya faru ne annabi na da rai ba. Yawwa, bayan ce amma al-hawadith allati waqa fi uhud al-anbiya as-sabiqin, duk abin da ya faru a annabawan suka gabata, wa qassaha Allah, sai Allah ya ba mu labarin su fil Qur'ani, kai a cikin Qur'ani mai girma, min takdhibil umami li rusuliha, cewa al'ummomi sun karyata manzannin su, wa haqa bil umami mukaddiba min al azab, kuma azaba ya sauka ma waɗannan al'umma suka karyata manzannin. Fala tutawar hadhihi al hawadith hawadithu sawan fi inzal ayat, ba ce musu sababin nuzul, saboda ba ya faru ne annabi na dare ba, kafin annabi ya zo ne. Wannan ba ce ne sababin nuzul, wani abu ya faru can baya kafin annabi ya zo, kuma aya sai zo yana ba da labari, ayan Qur'ani ya sauka yana ba sababin nuzul ba ne wancan, tunda bai faru zamanin annabi na da rai ba. Wa kadhalika, ya ce haka nan kuma al hawadithul mustaqbala, abubuwan da za su faru a gaba, allati akhbarana Allah ta'ala biha fil Qur'an, Allah ya ba mu labari su a cikin Qur'ani mai girma. Tunda kaga ai annabi ya riga ya wuce, ba lokacin Qur'ani na sauka ba ne, shikenan shi ma bai zama sabon nuzul ba. Yace ka ahwalil yawmil akhir, kamar halayyar ranar ƙarshe, wa ma fihi min na'imin wa azabin, da abin da ke cikin ranar ƙarshe na ni'ima da kuma azabobi, Allah ya tsare ne ya tsare ku. Fala tutabaru hadhihi al hawadith min asbabin nuzul, ba shi wannan sabon nuzul. Kaga shi abin da ake nema abin ya faru annabi na dare, Qur'ani na sauka, shine sababin nuzul. Tariqu ma'rifat sababin nuzul, hanyar da ake gane sababin nuzul. La tariqa li ma'rifati asbabin nuzul illa an-naqlu sahih, ba inda ake gane sababin nuzul sai naqal as-sahih, sai an samu riwaya ingantacce. In mun zo hadisi za ku ji maganan an-naqal Da makamantansu. Ani sahabati, daga kuma sahabbai, ba su ne suka rayu ba da Qur'anin, alladina sami'u, ga gani ko, wanda su ne suka ji daga manzo Allah, wa asaru, suka rayu inzalil ayat, lokacin da ayoyin suke sauka, wa arafu, kuma suka san makturina bi inzaliha, abin da yake haɗe yake karrane da saukan ayoyin, min asbabin, na dalilai, wa ahwalin, da halayya, wa malabisat, da rikicewa, ba a gane wani abu sai kawai a ji an yi tambaya, sai kawai aya ta ce to kazan nan da kuka tambaya ga zance ga magana. قال الإمام الواحدي في كتاب أسباب النزول، إمام الواحدي يفعل التافن أسباب النزول: لا يحل القول في أسباب نزول القرآن إلا بالرواية والسماع. Bai halatta ba a yi magana dangane sababin nuzul sai ta hanyar riwaya da kuma an ji, kunni na ji, baki kunni. Mimman shahadu, amma daga wane? Daga wanda shahadu tanzil, sun halarci lokacin da Qur'ani ke sauka, wa waqafu alal asbab, kuma sun san dalilai, sun san dalilin da kaza ya faru, wa bahasu an ilmiha, kuma sun binciki iliminta, wa jaddu fi ittila, kuma sun dage wajen nema. Sahabbai kenan, su ba malalata ba. Allah ka yafe mana. Wa yanbaghi tathabbutu fi sababin nuzul, kuma dole ne a rinka tabbatarwa wajen sababin nuzul. In mutum bai tabbatar ba sai yana kararwa alhanin bai tabbatar ba, dakhala alqa'il, mai tabbatar wanda mai faɗan da bai tabbatar ba zai shiga ta qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallam, inda annabi ce taqul hadith illa ma ullimtum, kakku yadda ku rinka magana sai abin da kuka tabbatar da sanin shi. Fa inna man kazzaba, a man kazzaba ba shadda, fa inna man kazzaba alayya, domin duk wanda ya ƙarya a kaina, duk wanda ya yi mun ƙarya muta'ammidan da gangar, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya tanaji wajen zaman shi a wuta. Wa man kadhaba ala alquran, wanda ya ma Qur'ani kuma ƙarya, bi ghairi ilmi, shi ma ba ta da ilimi ba, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya tanaji wajen zaman shi a wuta. Allah, ina roƙon mu kaina da duk wanda ke gaban ka nan, in mun yi wani abu cikin wannan abin da manzon ka ya faɗa, Allah ka yafe mana kuma ka tsare kar mu ƙara yi a gaba, ya hayyu ya qayyum. Rawahu Abu Dawud wa ghairu. Abu Dawud da wani Abu Dawud sun ruwaito. Wa kana salafu salih yataharrajun, sahabbai magabata na ƙwarai da sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in suna jin laifi min alqawl, su yi magana fi sababin nuzul bi ghairi ilm, su yi magana a sababin nuzul ba tare da sun sani tabbas ba. Qala Muhammad ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin ya ce sa'altu Ubaidata, na tambayi Ubaida, an ayatin min alquran, game da wata aya Qur'ani mai girma. Fa qala, sai ce ittaqillaha wa qul sadadan, ka ji tsoron Allah kuma ka faɗi daidai. Zahaba alladhina ya'lamuna fi ma unzila alquran, waɗanda suka san akan wane Qur'ani ya sauka sun riga sun tafi. Wa mimman kana alimun asbabin nuzul min sahaba, na daga cikin waɗanda suka fi kowa sanin sababin nuzul daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ridwanullahi alaihim ajma'in, Allah ka yarda da su dukkan sahabban Annabi, Allah ka yarda da su. A cikin wanda suka san sababin nuzul akwai Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu anhu. Ruya ko rawal Bukhari fi sahihihi anhu qal, daga Abdullahi dan Mas'ud, Imam al-Bukhari ya to hadisi cewa Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi alladhi la ilaha ghayruhu, na rantse da Allah da babu an bauta tanta in ba shi ba, ma anzalat suratun, wata sura bata sauka ko ba a saukar da ita ba, min kitabillah, daga cikin littafin Allah ba, illa wa ana a'lamu aina nazalat, wallahi sai na san inda aka saukar da ita, inda ta sauka. Wala nazalat ayatun, ko aya ta sauka, min kitabillah, daga littafin Allah, illa wa ana a'lamu fi man nuzilat, sai na san akan wane kuma aka saukar da ita. Walau a'lamu ahadan, da na san wani, a'lamu minni, wanda ya fi ni sanin, bi kitabillah, da littafin Allah, tablughuhu al-iblu, wanda in an hau raƙumi za a kai gare shi, la rakibtu ilai, da sai na je wajen yau. Amma ƙarshe da ya faɗo wannan sai ce walastu bi khairihim. Eh mana, saboda su ba dama malam, su seniors ne. Allah ka yafe mana, ga tarin sani malam, ga kuma aiki, ga nagarta malam. Yau akwai integrity sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ko yanzu muna ganin kawai tarin ilimin kawai shine darajar. Allah ka yafe mana. Mu zamanin wani yanzu ma an ce ma kuɗi shine ma daraja. Yi mana, Ba ma ilimin ba, Allah ka yafe mana. To sahabin sahabbai ba ilimin ba, ba kuɗin ba, ba sanuwan ba, ba taken ba, maganan natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ga kana da daraja, kana girma manya, kana jin tausayin ƙanana, kana faɗan gaskiya, kana cika alƙawari, kana kuma riƙon amana. Shine a wajen sahabbai. Abdullahi dan Mas'udin ne ce laysal ilmu bi kathratir riwaya, innamal ilmu al khashya. Yace ikra'u in shi'tum, innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Yace ba ilimi ba ne jawo ayoyi da jawon hadisi, ba shine ilimi ba, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Sai ce ilimi shine natsuwa da dattaku. Yace idan kuna so gane wannan, ku karanta wata aya cikin suratul Fatir idan kuna so. Allah ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah ka zama da ni da duk wanda ke gaban ka nan cikin al'ulama wanda ka faɗa a wannan suran. Fawaidu ma'rifatu sababin nuzul, amfanin wannan sababin nuzul yana da amfanin a san shi. Shine ce li ma'rifatu asbabin nuzul fawaidun kathiratun wa mazaya jammatun minha. Na ɗaya, ma'rifatul hikmati allati min ajliha shuri'a al-hukmu. Ana gane hikiman da yasa Allah ya shar'anta wani hukunci ta hanyar sababin nuzul. Yace wala shakka, babu shakka, anna ma'rifatul hikma, lalle sanin hikima, tahfazul mu'min, tana zaburar da mu'mini, ala tanfidh ahkamin la, wajen zartar da hukunce hukuncen Allah, wal amal, ya aikata, bima yu'maru bihi, aka amarce shi da shi, lima ya tajalla, domin ya bayyana mishi, min al masalih, maslaha, wal mazaya, da darajoji, al murattaba, wanda suke ƙarƙashin, ala tanfidh hadhihi al ahkam, wannan hukunci, wal amali bi hadhihi al awamir, da aiki da wannan umarnin. Wa hina idan ayar wannan lokacin zaga yaqwi billahi imanu, wato zai zama imanin shi da Allah yana ƙarfi, wa yudhin fihi yaqinu, sannan yaqini da Allah ma yana ƙara tabbata a tare da shi. Kama anna targhabu ghayrul mu'minin, kamar yana take kwadaitar da wanda ba mu'mini ba, fil imani, imani bi ahkamil, an ya gane hikima. Yau a nan mun faɗi maganan wanda ta haifi ɗa namiji, wanda ta haifi ya ta mace, ko ba haka nan ba? Aya kawai aka ja kawai shikenan, kawai wanda ba mu'mini ba ya ce amma musulunta kawai, ko daga jan aya an lura hikima kawai da gane hikima wani abu na addini, mumini ya ƙara imani, wanda ba mumini kuma sai ya shiga tsundun kawai cikin imanin kawai bayu. Ya ce li'annahu ya tajalla, domin zai bayyana mishi ƙarara, anna hadhihi al-ahkama, cewa wannan hukunce hukunce lam tushra abathan, ba an yi su ne kawai bisa wasa ko wargi ba, wa inna ma shuri'at, an shar'anta su ne li tahqiqi masalihil bashariyya, saboda tabbatar da abin da zai gyara mutuntaka, wal amali, da aiki, ala raf'i makanatiya, ɗaukaka darajar mutuntaka. Ka ji amfanin farko. Na biyu, al-isti'anatu bi sababin nuzul, akan yi ƙoƙarin amfani da sababin nuzul ala fahmil aya, wajen gane ayan ita kanta. Idan ka san dalilin saukanta, za ka ƙara gane ayan da kyan gaske. Wa izalatul iskali anha, idan kuma akwai wani iskal, akwai wani damuwa game da ayan, sanin dalilin saukan ayan yana sa ka gane, kai ka gane ayan ma sosai saboda ka san dalili. Wanda bai san dalili ba sai ya zama ya fahimce ta bambara kwai. Kun gane maganar shi? Qala Imam al-Wahidi: la yumkinu ma tafsir al-ayati duna al-wuquf ala qissatiha wa bayan sababi nuzuliha. In ji wannan malam ya ce ba zai yi ma gane aya ba in ba a san dalilin saukan aya ba. Dole da sanin dalilin saukan aya ne ake gane ayan ganewa na cika da batsewa. Qala Ibn Taymiya, yawa babban malamin musulunci Ibn Taymiya ya ce ma'rifu sunan nuzuli yu'inu ala fahmi al-aya, fa innal ilma bis sababi yurisu al-ilma bil musabbib. Yace idan ka san dalili, zaka san wato wannan dalilin zai kawo maka abin dalilin, ko ba haka nan ba? Yawwa. Wa qala Imam Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce ma'rifu nuzuli tariqun qawi, hanya ne mai ƙarfin gaske, fi fahmi ma'anil Qur'an, wajen sanin ma'anonin Qur'an. Ya zai kawo mana misali, ya ce ayin walillahi al-mashriqu wal maghrib, sai ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Allah shi ya mallaki mahudar rana da mafaɗa rana, duk inda ku kalla nan ne Allah yake kawai. Fa zahir hadhihi al-aya, in kuka kalli wannan aya a zahirinta, yufidi, yana nuna cewa anna al-insana an yusalliya, anna lil insani an yusalliya, mutum zai iya sallah, ila ayyati jihatin yuridu at-tawajjuha ilayha, duk inda ya kalla kawai ya sallah. To ya ce fa aina ma to, sai ce fa thamma wajhullah. Haka kamar tana cewa duk inda ka kalla kawai kai sallah yayi, ko ba haka ba a lafazin ayin?
Wala yajibu alaihi, ba dole ba ne mutum ya yi wajen nawar Ka'aba ce sai ya kalli Ka'aba, sawan kana muqiman am musafiran, yana zaune a gida ko yana halin tafiya. Walakin idza alima, idan mutum ya san annal ayata, wannan ayan, nazala fi nafilati safar, ta sauka ne akan nafilan tafiya, halin tafiya, au fi man lam ya'rif al-qibla, ko wanda bai gane inda al-qibla yake ba, wa salla bita, sai dai ƙoƙari yayi amfani da ilimin shi na kinta, ya kinta ta kawai sai ya salla wani waje, ayan akan shi ta sauka, to ya tabayyan, zai bayyana annan zahir al-aya, cewa zahirin abin da ayan take nuna a ghairu murad, ba shi Allah yake magana ba. Ana nufi ne duk inda gana ma kalla ba. Nan ana cewa innamal muradu takhfif, an sauƙaƙa ne fi salatin nafila, a sallar nafila ala musafir, ga matafiyi, wa takhfif, kuma an ƙara yin sauƙi ne ala man lam ya'rif al-qibla, wanda bai gane al-qibla sai sallah bisa kintatawa. An nuna mishi ne ko duk inda ya kalla ya kintata ya kalla yayi, ko kuma yana sallar nafila duk inda ya kalla ya ta nafila yayi. Amma ba ana magana asalin kai mai sallah all things being equal sai ka zo kana zaɓen da gada a ina Ka'aba za ka kalla ma, Ka'aba za ka kalla. Ayan ba ta ce ne duk inda gada ma kalla ba, nan tana magana ne mai sallar nafila da inda ya kalla yayi. Ana magana ne wanda bai gane gabas ina ne gabas, duk inda ya kalla kai sallah yayi, wannan su ake magana. Kaga ashe a lafazin ayan ba shine ainihin abin da ake yi, sai ka san dalilin saukan aya. Allah ka gane da mu Qur'an, Allah ka gane da mu Qur'an, gane wanda za mu gane ka. Allah ka ba mu ganewan Qur'ani da za mu gane ka tashi. Yau na ga malamin da ya yi magana kan usul al-usul thalatha, ya yi magana Allah ana gane shi ne ta ayoyin shi, wato Qur'ani kenan, da abubuwan da ya halitta. Allah ka gane da mu, ka gane da mu kai ta Qur'aninka. Allah ina roƙon maka yana da duk wanda ke gaban ka gane ka ta Qur'aninka, gane kan da zai sa mana jin tsoronka a cikin zuciyarmu. Allah ka ba mu gane kan da zai cika huskokinmu da jin kunyanka, ya hayyu ya qayyum. Allah ka bani da duk wanda ke gaban ka nan jin kunyanka da jin tsoronka da zai hana mu saba maka, ya barja. Imam Zarkashi ya faɗa Burhan, fa inna law tarakna madlulan laf, da ce za mu ƙyale wannan madlulin lafazin nan yadda aka faɗa, laktada, da zai hukunta annal musalli la yajal istiqbal al-qibla safaran wala hadaran, wa huwa khilaf al-ijma, ba shine kuma ake nufi ba. Fala yufhamu murad al-aya hatta ya'lamu sawba, wato sanin dalilin saukan ayan ya sa an gane ayan abin da take nufi. An lura fa aina ma inna bayanan kan kawai ni sai in tayi sallah sai in zabi inda na ga dama ba. Yau ana magana ni matafi, ana maganan kai da ka zo gari baka san ina ne gabas ba. Daga cikin misalai kuma ya ce inna safa wal marwa min sha'ir kaza, ya ce faman hajja, sai ce fala junaha alai an yatawafa bihima. Jibi yanda aka faɗa a wajen sa'ayi Safa da Marwa, sai aka ce babu laifi ga wanda an ya tsawafa, ga mutum yayi sa'ayi babu laifi gare shi. Sai ce annal aya nafatil junah, jibi ta ce babu laifi. An lura wa nafil jinahi la yadullu al fardiyya, an ce babu laifi in ka dan zagaya tsakanin Safa da Marwa. Ka kamar yana cewa Safa da Marwa ba dole ba ke, tunda ya ce fala junah, ko ba ka ce ba. Hatta sa'ala khalatahu, wato sahabin Annabi sallama Urwa ibn Zubair ya tambayi khalatahu, wato ya tambayi innar shi, yar uwan mahaifiyan shi, Ummul mu'minin, kaji Ummul, wato Aisha radiyallahu anha. Ka san shi mahaifin shi ce Asma'u bintu Abi Bakrin As-Siddiq, wanda ake ce mata Zatun Nitaqain. Allah ka yafe mana. Ya tambaye ta game da wannan, fa afhamat, sai ta gane da shi cewa anna nafiyal jinahi laysa nafiyan lil fardiyya, ba ana nufin cewa ba farilla ba ne sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, innama huwa nafyun lima waqa fi adhhanil muslimin yawma idhin min at-taharruj wa at-ta'assum min as-sa'i bayna as-Safa wal Marwa, li'annahu kana min amr al-jahiliyya. Ai a zamanin da akwai gumaka da ke tsakanin Safa da Marwa, ko kuma dutsen Safa da dutsen Marwa. To sai ya zama na aka zo aka tsarkake Ka'aba daga gumaka. To sai ya zama na musulmai idan sun zo, tunda sun san dama ana zagaya saboda wannan gumakan da ke kan Safa da Marwa, sai yanzu kuma kowane musulmi in ya zo saboda tauhidi sai ya rinka jin tsoron, to ai da ana zagaya saboda wannan gumakan, yanzu ya zan ji kuma ni kuma na zagaya bayan an zagaya saboda gunki a baya? Shi sai aka ce to babu laifi idan kun zagaya.
Kaga shi ba ana magana ba farilla ba ne, ana so a ce maka ne an cire maka wannan laifin da kake jin kaman zaka saba ma Allah. A'a, ba saban Allah ba ne, ana cewa la junaha, babu laifi a ciki. Kun gane maganar shi? Yawa, shine sai ta gane da shi ita khalatahu, ta ce wa qad rawa fi sabai hada at-tahari annahu kana ala kaga yuqalu isafun, sunan gunkin da ke kan shi abin nan Safa Isaf, wanda ke kan Marwa kun sun shi Na'ila. Gumakan an lura mushrikai suna yi suna taɓan shi kafin musulunci ya zo. Da aka gama aka rurusa su, sai musulmi suna jin kama akwai laifi idan sun zo suna zagaya tsakanin Safa da wani, saboda an rinka taɓan gumaka. Sai aka ce a babu laifi idan kun je kun zagaya, kun je kun zagayo, ba damuwa ba ne. Amfani na uku da sabon nuzo yake da shi, rafu tawaffumil hasr, shine a ɗauke alhasr, wato kamar takaita aya akan abin da Allah bai takaita ba. An lura buɗe ko kuma tsuke abin da Allah bai tsuke ba. قال الإمام الشافعي في قوله تعالى قل لا أجد، جوبين da ya ce la ajidu, haka la ce la ajidu fi ma uhila muharraman ala ta'imin, in dai a cikin abinci ne, in dai wani abinci ne da mutum zai ci, ni ban gamu da wani abu haram ba, illa ya kuna mutum, sai dai mataccen abu ko au dama maso ko kuma kisfaffen jini, aw lahma khinzir ko kuma naman alade. Dubi yanda ayan ta ce ban gamu da wani abu haram na abinci ba, shi kenan kawai haramun. Saboda haka idan baka san dalilin sa ko na za ka ce babu harama a abinci sai abin nan maitatan, sai daman masuwan, sai lahma khinzir ko yawa a maitatan, ko kuma matacce, ko daman masuhan, ko kuma lahma khinzir. In ka lura da haka, ayan tana nuna cewa babu la a ba shi ayan ta ce la ajidu fi ma uhila muharraman ala ta'imin yat'amu illa yakuna maitatan aw daman masuhan aw lahma khinzir. Kai ka ci an tsuke mene haramun na abinci a abu guda na uku. Alhani idan ka bi dalilin sauka za a gane kai a saboda zai ga maka ba iyakansu ba kenan. Yace innal kuffara lamma harramu ma ahalla Allah wa ahallu ma harrama Allah wa kanu ala mubalati wal muhadati, fajat al-ayatu munaqibatu li gharadihim, fa ka'annahu qala, wato kafirai lokacin suka haramta abin da Allah ya halatta, suka halatta abin da Allah ya haramta. An lura Allah ya halatta, sai suka ce wannan to shine haramu, abin da Allah ya haramta kuma suka ce shine halal. To lokacin suka yi wannan, sai aya ta zo ita kuma tana warware maganar su. Fa ka'annahu qala, kama Allah ya ce la halala, bari ku ji kai, babu halal sai abin da kuka haramta, ba haram sai abin da kuka halatta. Ka gane, kama ana so a nuna musu an kishiyanci maganar su ne da wannan maganar, shi yasa aka ce la ayi sai kaza da kaza da kaza din kawai, ba kuma nufin su kenan ba. Kun gane maganar shi? Wala harama illa ma ahlaltumuhu naziyatan man yaqul laka la ta'kul al-yawma halawatan fataqul lahu la akul yawma illa al-halawa wal gharb al-mubada. Kamar wanda zai ce maka ne kakka kuskura ka ci abu mai zaki yau, sai kai kuma ka ce ni kuma ba abin da zan ci yau sai mai zaki. Ka kana nufin cewa zaka kishiyanci abin da ya umarce ka ne 100%. To abin da ayan kawai ma abin nan arna kenan. Yawa, ta nuna cewa ne ai ma haram shine abin da kuka halatta, haramun kuma abin da kuka har abin nan kuka aka halatta, haram kuma shine abin da kuka halatta. Ko wato mubadat, an lura? Yawa, lannaf ba yana korewa ne wal isbat ko kuma tabbatar da alhaqiqati. Fa ka'annahu qala ta'ala la harama illa ma halaltumuhu min al-mayyitati wad-dami wa lahm al-khinzir wa ma uhilla li ghayri Allah wa lam yaqsud hallu ma wara'ahu. Ba ana nufin duk abin da wannan ba a faɗa a wannan wurin kuma shi kuma ya zama halal ba ne. A'a, ko wasu abubuwan kuma haram daban da su, amma dai wannan abin da kuka nemi kuma mai da shi shine halal, to kuma shine ma haram din, ba ma haram sai shi, saboda a nuna kaman an kishiyanci maganarsu. Amfani na huɗu na ƙarshe da mai littafi ya kawo dangane da sabon nuzul shine ma'rifatu ismi man nazala fihi al-ayatu wa ta'yinul mubhami fiha hatta la yashtabihu bi ghairihi. Sabon nuzul yana sa a faɗi sunan wanda aya ta sauka a kan shi. An lura? Yawwa, da kuma ayyana wanda ba a gane ba game da aya, wane ne ayan ta sauka kan shi. Kawai saboda nuzul ya nuna maka waye ayan ta sauka a kan shi, kai zuwa ta wani can. An lura?
Yawa, ya ce bigairi, ya ce fa idza stubiha bigairi, idan ku aka yi sakaci aka tuhimal bari'u, wanda yake shi kubutacce sai ga an tuhume shi an ce shi ne. Wa ufiyal muznibu, shi ko mai zunubi sai ga an ce a ya haye, shi ba shi ba ne, in ba a san dalili ba. Ya ce misalin haka nan shine ma rawa an Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha annaha raddat ala Marwan ibn al-Hakam حينما اتهم أخاها عبد الرحمن ابن أبي بكر بأنه الذي نزل فيه قوله تعالى والذي قال لوالديه. Yau shi Marwan ibn Hakam ya tuhumi ɗan uwan uwarmu, uwar muminai Aisha, matan mai gidanmu, Abdurrahman ibn Abi Bakr, ya tuhume shi da cewa wannan an na cikin Suratul Ahqaf wai akan shi ta sauka, wallazi qala walidai uffil lakum ata'idani, har zuwa ƙarshen ayan. A cewar Marwan ibn Hakam shine ayan nan take magana akai. Qalat, sai Aisha ta ce wallahi ma huwa bihi, wallahi ba shi ba ne, walau shita an usammiyahu la sammaituhu, in kuma ana so in faɗi wanda ayan ta sauka kan sai in faɗa. Allahu, kaji da tije ko kaji uwarmu, matan mai gidanmu. Yau saboda duk taku sai ba za ta faɗi sunan ba, amma ta faɗi cewa wallahi ba ƙaninta ɗin ba ne, ba ƙaninta ne ayan ta sauka a kan shi ba. Kun gane amfani na huɗu da ya kawo ko mai littafin na, Allah saka mishi alkhairi. Magana na takwas a littafin shine jam'ul Qur'an. Jam'ul Qur'an, shi jam'ul Qur'ani yutlaqu, in an ce jam'ul Qur'ani, jam'i da larabci aka ce jam'ul Qur'an, ya ce yuradu bi hifdhuhu wa taqyiduhu fi sudur, shine haddace shi da taskace shi a cikin ƙirji, ya zama an sa shi a ƙirji da a rinka karanta shi off hand da ake faɗe. Alwa in an ce off hand, kaga ai ba ga littafi a hannunka ba, to baka duba ba ko kana ta yi. Yau wato shi jam'i na farko kenan. Yau ka karanta shi ba tare da ka ɗauka ka duba ba, ba tare da hannunka ya amfani ba, kawai kana wani kishingida kawai sai kai ta jan ayoyi. Allah ka yafe mu. Shine jam'i a larabce, ma'anan jam'i na farko ya ce hifzuhu, haddace shi, wa taqyidu, da taskace shi, fi sudur, a ƙida iraza. Wa yutlaqu taratan, wani lokaci kuma an ce jam'u yuradu bi kitabatu fi suhuf wa sudur, shine rubuta shi da jajjera shi a cikin layuka da kuma cikin fallaye, a sa shi a falle, a sa shi kuma a layuka layuka layuka, shine jam'in. Kaga jam'in haddace, jam'in rubuta. Allura wa jam'ul Qur'ani bi hadha al-ma'na ath-thani marra bi atwarin thalatha. To in dai na rubutun ne, na rubuta a layi ko a falle, to shi wato an same shi a lokuta ne ko hawa hawa kala guda uku. Allura a lokuta guda uku aka samu wannan taskace Qur'ani ta hanyar rubuta a fallaye ko kuma a layayyuka. Na ɗaya akwai jam'uhu fi ahdin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai taskace Qur'ani da aka yi a zamanin mai gida sallallahu ala rasulina Muhammad tasliman tazdadu ziyada. Jam'uhu fi ahdil khalifati al-awwali Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, an tattara shi kuma a zamanin Abubakar, zamanin sayyidina Abubakar an rubuta Qur'ani. Na uku jam'u fi ahdil khalifati al-thalith Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, an rubuta shi a zamanin sayyidina Uthman. Kaga lokuta kala guda uku in dai rubutawa ne, akwai zamanin mai gida, akwai zamanin sayyidina Abubakar, akwai zamanin sayyidina Uthman radiyallahu an Abi Bakr wa radiyallahu an Uthman wa radiyallahu an sahabati ajma'in. Yace za mu bayanin kowanne. Gaga jam'ul Qur'ani bi ma'ana hifzi fi sudur, maganar da muka faɗa cewa Qur'ani mai girma jam'in shi yana iya zama haddacewa cikin iraza. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yanzilu alaihi alquran, annabi sallallahu alaihi Qur'ani na saukar mishi, fa yaqra'uhu, ya karanta shi, ala sahabati, akan sahabbansa, ala tu'datin wa tamahhulin, akan yi a hankali da kuma dalla dalla. Annabi yakan yi musu a hankali a natse. An lura kai yahfazu lafzautain da za su haddace lafuzan Qur'anin, wa yafhamu ma'ana, su fahimci ma'anan shi. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi ya kasance shadidal inayati bi hifdhil Qur'ani wa talaffufihi. Annabi sallama yana da tsananin kula wajen haddace Qur'ani mai girma da bibiyan Qur'ani komi dikin dikin, hatta balaga min shiddati inayati, Har wajen dagewa Annabi sallama wa hirsi da kwaɗayin shi alaihi akan haddace Qur'ani, annahu kana yuharriku bi lisanahu, yakan dinga motsa ya rinka makyarkyata da harshen shi, istijara, yana mai gaggauta fi wajen son mai maza maza ya haddace ya riƙe shi, wa khashyata an tufallita minhu kalima, kuma saboda kar wata kalma ta zo ta tsere mishi ya zama bai iya tuna ta ba. Wa ma zala kazalika, annabi ya gushe bai haka nan hala akhdhi alquran, in zai karɓi Qur'ani wajen malaika Jibrilu, hatta qam'anahu rabbuhu, har sai da Allah ya natsar da shi, wa wa'ada, ya mishi alƙawarin an yuhaffizahu lahu, zai haddace mishi shi, fi sadri, a ƙirjin shi, wa an yuqri'ahu, ya karanta mishi, lafzahu, lafazin sa, wa yufhimahu ma'ana, ya fahimtar da shi ma'anansa. Bayan ya ce la tuharrik bi lisanaka lita'jala bi inna lana jam'ahu, mu ne za mu haddatar maka. Ga jam'u ma'ana mene? Haddatarwa a zuciya. In kun ya ce ma'ana ko yau akwai cikin ma'anan jami'i akwai haddatarwa, to nan yana nufin za mu haddatar ma annabi Qur'ani. Ga yana cikin soti sabbi sun ta'ala sanu quri kamar ce wala tansa. Wa amma sahaba, su ko sahabbai ridwanullahi alaihim, faqad ja'al alquran al-mahall al-awwal, su sun mai da Qur'ani shine shuguluhum shagil, shine abin da ke shagaltar da su. Irin yadda duniyar mu ne yanzu muka koma wayoyi, yau wayoyi sai ga gawa ga kani, ga uwa ga uba, ga ɗa ga ya, kowa yana zaune, kowa yana harka da wayan ga shi wannan, kowa na kusa da kusa, amma kowa harkan shi daban ne. Allah ka yafe mana. To su sahabbai, su Qur'ani shine shagalar da dukkan rayuwarsu, shine ranar su, shine daren su, shine wal'an, shine la'asar sakaliyan su, shine daren su, shine wayon gari, shine rashin lafiya, shine lafiyan, shine ɗaukakan, shine rashin ɗaukakan, shine birni, shine ƙauyen. Kaji ko ya ce ja'al qur'ana fil mahallil awwal yatanafasuna fi hifd lafzi, suna girge-girge wajen haddace lafazan shi, wa yatasabaquna, kuma suna rige-rige fi fahmi ma'ana, wajen fahimtar ma'anansa. Wa ja'alu, sun mai da Qur'ani mai gina zama maslatihim fi faragin, shine abokin firansu lokacin da suke da dama, suke da faraga. Wa mutabbadin fi lailin, kuma shine abin bautansu cikin dare. Hatta laqad kana yusma'u lahum bi qira'ati dawiyun, kai su sahaban na salama har akan ji wani gunaguni ka dawiyin na irin gunaguni irin na zuma cikin dare, za a ji kawai kowa na nashi, kowa na nashi. Yau Allah ka yafe mana. Ga ina Allah ya faɗi game da su, ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, kaɗan suke runtsawa da daddare. Wa bil ashari, in kuma su ba yayi, hum yastafin, su akwai istighfari da su ba. Mugu sai ga wai gari ya riga ya waye, rana ta fito tangaran, sai ga mutum ya riko carbi yana wani ja kuma a gaban yanzu kake, yanzu kake yi malam. A wanda ya koshi malam sai dai ga kawai alamar istighfari yana bayyana a idan shi da maganganun shi da tafiyan shi da kaiwa da komowan shi, saboda an daidaita da Allah, an yi nak, komai yayi daidai. Yau Allah ka yafe mana. Wa kana i'timaduhum fil hifzi, su wajen haddan su, in sun tashi haddan Qur'ani, abin suke dogara shi shine at-talaqqi, shine karɓa daga wajen malami, wasimai, da saurare, min rasulillah, daga shi babban malami manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hafiza al-Qur'ana jammun gafir min as-sahaba, wato taron sahabbai da yawa sun haddace Qur'ani mai girma. Minhum, daga cikin su, al-khulafa'ul arba'atu, wannan halifofin nan guda huɗu. Abubakar, duk sun haddace. Abubakar ya haddace Qur'ani, Umar ya haddace Qur'ani, Uthman ya haddace Qur'ani, Ali radiyallahu anhum ajma'ina, duk sun haddace Qur'ani. Wa Hudhaifa, ga Hudhaifa ibn Yaman, ga Salim maula Abi Hudhaifa, shi ma hakan. Wa Ibn Mas'ud, da Abdullahi dan Mas'ud, wa Abu Hurairah, da Abu Hurairah, wa Ibn Abbas, da Abdullahi ibn Abbas, wa Ibn Zubair, da Ibn Zubair, wa ghayruhum kathir, suna da yawa. Wa qad warada annahu qutila, an samu cewa an kashe, fi yawmi bi'iri Ma'una, a lokacin bi'iri Ma'una, 70 min alqurra, an kashe wajen makaranta mahadata sun kai wajen su 70. Kaga yawan cewa ai suna da yawan kenan. A tunda har za a kashe 70, kaga ko da su 70, ko da a ce misali wanda aka kashe su 70 ne, a ce su 71 ne, kaga dai ai ya nuna cewa dai ana dai da yawan kenan. In da za a kashe 70 daga cikin mahadata, to ya nuna da cewa kai ashe akwai mahadata daga 71 zuwa sama tun annabi na dare. Kitabatul Qur'ani fi ahli nabi, to ya dawo maganar rubutu din.
Kuma zamanin dama ce mana ai zamani uku ne ko? Zamanin Annabi da zamanin Abubakar da zamanin Usman. To zamanin Annabi lam ya ce lam yaktafi nabi bi hifdil Qur'an, haddace wanda Annabi yake sahabbai suke yi, to ba su tsaya ba dangane da Qur'ani wa iqra'i da karantar da Annabi yake masahabbai wa hifdihim lahu, da sa su su haddace shi, bal jama'a ila zalika kitabatahu, sai da Annabi ya hada da kuma a rubuta shi. Ba wai magana haddace, a rubuta shi, wa taqyidahu, a qayyade shi fi sutur alayka. Wa kana lin nabi sun kutabun, Annabi sun yana da sakatarori, magatakaddoji yana da su wanda suke rubuta mishi wahayi, yaktubuna wahaya, suna rubuta wahayi mishi. Minhum, daga cikin su akwai Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali. To ba ga su ba? Yau wannan duka magatakardojin mai gidan ne, sallallahu ala rasulina Muhammad. Wa Aban, da Aban da Khalid ya'yan Sa'id, dukan su biyu. Wa Muawiya ibn Abi Sufyan, Muawiya ibn Abi Sufyan shi ma sakataren Annabi ne, Muawiya dan Abi Sufyan ba. Wa Zaid ibn Thabit, da Zaid ibn Thabit shi ma ka san jigo ne, za ma mu ja gaba. Ubay ibn Ka'ab, ga shugaban makarantar Qur'ani ma gabaki ɗaya, shi ma sakatare ne na manzo Allah, magatakardan mai gida ne. Fa kana idza nazala ala nabi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi shay'un da'a ba'd man yaktubu. Annabi idan an sauka mishi wani abu Qur'ani sai ya kira masu rubutun, ya kira wani daga cikin su. An lura? Fa ya'muruhu bi kitabati ma nazala, sai ce rubuta, wa irshadi ila mu, sai ya ce mishin ka tashi ka rubuta a wuri kaza ne. Rawani ibn Abbas annahu qala كانوا سينال عليه سورة دعا بعض من يكتب فقال ضعوا هذه السورة في الموضع الذي يذكر فيه كذا وكذا. Annabi ke cewa an sauka da sai ce ku sa wannan ayan inda ake faɗan kaza da kaza. ولم تكن أدوات الكتابة ميسرة في ذلك الوقت. Zamanin Annabi dai babu abubuwan rubutu, abinda za a rubutu a kai ba su da yawa. An lura? Saboda haka yanzu suna rubutun Qur'ani akan abinda kawai ya samu, abinda suka tsinta kawai zai su yi amfani da shi. An lura? Yawwa, idan aka samu irin a fatuttuka, irin abin nan a ƙanana ƙanana aka abin nan yanyankaku yanyankaku, shine riƙa. An lura? Wal usub, ko kuma akan abin nan akan ganyayyaki irin na dabino, wanda kaga suna da faɗi, suna da girma, sai a ta rubutu a kansu. An lura? Wal aktab, da kuma irin ƙasusuwa. An lura? Yawa, ƙasusuwa irin su ma manya na dabbobi, sai a rubutu a kansu. Duk ka duba malam, in muka kalli wannan ba sai mu gane mu Allah ma yayi mana da ɗan dogo malam. Mu yanzu ma idan ka karanta kawai sai akwai injin da zai rubuta idan ka karanta, in ka karanta sai ya rubuta maka abin da ka karanta, ko ba haka ne ba? Allah ka yafe mana. Wal aktab, sannan irin abin abubuwa irin shimfiɗu nan da akan sanya ma ababen hawa ko na katako, to akan shi sai a yi rubutu. An lura? A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wal likhaf, da kuma duwatsu haka, dutse idan aka zuwa dutse mai santsi haka sai a yi rubutu akan shi kawai. Malam, mu ko akwai falle, ko ba haka ma akwai katuttuka, duk dai ga su nan ba iyaka. Allah ka yafe mana. Yawa, wal adim kuma shine kaman abin nan fatittuka, shi kuma kaman mai girma, shi wannan na farkon kaman ƙanana, wannan kuma mai yawa mai girma. Walam yanqud ahaduhu sallallahu alaihi illa walam yanqad ahaduhu sallallahu alaihi wasallam illa wal qur'anu maktubun kullu bayna yadayhi. Ku ji wannan magana, Annabi bai rasu ba face sai da duka Qur'ani ya rubuta Annabi na da rai. Saboda haka wanda zai ce maka ya rubutun Qur'ani wani abu ne wanda ba a yi zamanin na ƙarya ne. Za dai mu ji ma me bambancin rubutun na zamanin Annabi da wanda ba zamanin shi ba, amma dai rubutun dai Annabi kana da ji bai rasu ba sai da komi na Qur'ani aka rubuta Annabi na da rai. Ka dai ji wannan ko? To yace gaira annahu lam yakun majmu'an fi makanin wahid, sai dai shi zamanin Annabi ba a ce an tattara duka izbi 60 a wuri ɗaya ba. Yau wala murattaba al-ayati wa suwar, ba za a ce yana jere da sura a ce daga Fatiha sai kuma ga la ga Baka sai kuma Ali Imran ba. A zai yi ya zama duka Abujan nan kawai suran da ke Abujan nan guda 10 ne. Idan ana neman na 11, 12 sai an matsa an je Nasarawa. In ana neman kuma kaman Ka gane, su kaman 10 ko 20, sai a ɗan ƙara Bauchi, a ƙara su Gombe, su can, su can, su can, su can, ka gane? Yau idan ana neman sauran gabaki dai kuma sai a nan. Allah ka yafe mana. Abin nufi ne zamanin annabi ba dai a samu duka gabaki ɗaya wuri ɗaya ba. Yau Allah kawai daban-daban ne. Allah ka yafe mana, Allah ka ji kanmu. Kai, kaga mutane dai me na nuna to ni na ga an wani magana ne wa. Allah ka yafe mana. Yawa ya ce bi sauri wasa'il lati kutiba, dalili ko saboda abubuwan da aka yi rubutu a kai ɗin shi ai ba su zama mutawaffira ba, ba zama suna da sauƙin ɗauka ba, su zama suna da sauƙin samu ba ma. An lura, yanzu misali a ce da katakai ne ko kuma da itatuwa ne misali za a rubuta Surat Yasin, aka gan kafin a kai Suratul Ahqaf ai ya cika ma masallacin nan misali. To kaga yanzu ko a wayan nan sai a samu duka riwayoyin duka duka guda 20 duka suna nan, kuma tun daga Fatiha annas, ko ba zai yiwu ba? A ya ma yiwu ne. Allah ka yafe mana. Yace wa laysa ma'ana hadha annahu kanu yaqra'unahu ghayra murattabil ayati was suwari, hasha wa kalla, bal kanu yaqra'una murattaban hasba. Kakka je wai ka je ana magana ba a rubuta Qur'ani a zamanin Annabi daga Fatiha sai Bakara ne a same su a jere ba a wuri ɗaya ba. A ba yana nufin kuma sahabbai ba su karanta shi ne a jere yanda yake ba. Shi ne sai ce hasha, ya ce kai Allah ya kiyashe su, wa kalla, kuma kai ba haka ba ne, bal kanu yaqra'unahu murattaban, suna karanta shi a jeren shi, hasba ma qara'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yanda Annabi ya karanta musu, wa arshadahum ilaihi, ya kuma shaida su zuwa gare shi. To da wannan chronological abin nan jeri na Qur'ani, kun lura, Annabi ya nuna musu kuma haka suke karanta musu in sun zo. Sai dai ana so a gaya maka a zamanin Annabi a rubuta Qur'ani mai girma a jerin surorin nan da muka gani ba a zamanin, saboda mene? Abubuwan rubutu din ne ba su da yawa ko kuma bai zama ya sawwaka ba. Alba'ith ala kirar Qur'ani fi adin nabi, me yasa to zamanin Annabi aka rubuta Qur'ani? Yana so ya gaya mana kowane zamani me ya kawo rubutun, menene bambancin shi rubutun shi da wanda ba shi ba. To me ya kawo rubutun Alqur'ani mai girma zamanin Annabi? Na ɗaya, mu'abaratul maktubi lil mahfuz, saboda abin da aka rubuta zai iya bambanta da abin da aka faɗa. An lura, litatawaffara alquran karim kullu awamil hifzi, saboda ya zama Qur'ani ya samu dukkan makaman kiyayewa wal baqa'i da tabbata. Walidha kana al-mu'awwal alaihi inda al-jam'i al-hifz wal kitaba. Shi yasa lokacin da aka zo tattara Qur'ani sai aka ɗauko asalin abin da za a yi dogaro akan shi, shine abin da aka haddace, a haɗa shi da abin da aka rubuta, a haɗa duka guda biyu. Na biyu, tabligil wahayi al-wajh akmal, saboda akai wahayin Annabi a bisa fuskacin cika da batsewa, ya zama daidai kuma wa daida. Li'anna li'timad ala hifz sahaba, domin a ce za a jira wai abin da sahabbai suka haddace a ƙwallon shi kadai shine za a kawo ma yan baya, fa hasib kawai ghairu kaf, ai ba zai isa ba. Li'anna, domin su kansu sahabban urdatun lin nisyan, za su iya mantawa, su sahabban za su iya mantawa, ko ba haka ba? Za su iya mantawa. Sai za ga manya-manyan malamai suna da littafi da suke ce mai Saidul Khatir. Saidul mene? Khatir. Duk wani babban malami yana da Saidul Khatir din shi. Su Ibn Taymiyyah duk suna da Saidul Khatir. Ma'anar Saidul Khatir shine yana zaune kawai sai wani abu ya faɗo mishi a ran shi ko a ƙwaƙwalwa, sai maza ya rubuta shi tunda ya faɗo mishi, saboda yana gudun kar daga wannan faɗuwan ba zai ƙara faɗuwa ba har ya bar duniya. To sai shine Saidul Khatir, takaita abin da ya zo maka a zuciya kai maza ka aje shi, shine Saidul Khatir, Saidul Khatir. To ba wai su manyan malamai ba, har sahabai za su iya mantawa. Ba za su iya mantawa malam? Za su iya mantawa. Duk wanda yake ce maka wai sahabbai akwai cikin sahabbai wanda yake wai shi masumi ba, ƙarya ne. Ba wani sahabi masumi. Masumi ɗaya ne, shine mai gidan, sallallahu alaihi wasallam. Amma duk sahabbai za su iya yin kuskure, za su iya kuma mantawa. An lura ko? Allah ka yafe mana. Ya ce gairu kafi li'anna urdatun linisa, za su iya mantawa, awil maut, za ma su mutu. To kaga idan aka dogara da nashi, kaga yaron su kuma ya za a yi kenan ko? Ya ce wa ammal kitaba, shi ko abin da aka rubuta fa baqiya, yana nan. Kun ji dalilin da yasa aka rubuta. Na sai ce wa inna ma lam ya'mur an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi jami'il Qur'an fi mushafin wahidin lima yati.
Me yasa to annabi bai tattara Qur'anin ma shi ma wuri ɗaya ba a lokacin zamanin shi? Shine ya tambaya, zai ba mu amsa. Na ɗaya, anna lihtimama sahaba, su a wannan lokacin muhimmin abin da sahabbai suka tasa a gaba, kana bi hifzihi, haddace shi, wa istizhari, da sanya shi a bayan ƙirji, la bi kitabati, ba wai rubutu ba. Su ba su mai da rubutun shine asalin magana ba, haddace shi ne suka mai da shi a gaban su. Kun ji ɗaya. Na biyu, ma kana tarqabu rasul min wurudi ziyada, abin da annabi ke tunanin ta yiwu idan an rubuta, misali a ce an rubuta sura Yasin ga baki ɗayanta, to ya tayi kuma zuwa ƙara wani abu a cikin Yasin, a ƙara wani abu, an lura, aw nasikhin, ko kuma aya tana cikin zaune sai a ce an cire ta, an canza ta da wata ayan. To wannan canje-canjen da ƙarin da ta iya zuwa, shi yasa annabi ce ko a tattara wuri, in ba ka za a zama ana ta soke-soke kenan. Abin da yasa kenan annabi ya rubuta Qur'ani wuri ɗaya ba zamanin annabi sallama. Aw naskhun alhama Allah, ya ce falamma qada, ya ce falamma qada nuzulu, lokacin da saukan Qur'ani ya riga ya gama, bi wafati, ta hanyar rasuwar mai gida sallallahu alaihi wa sallam, wa umina maji'u ziyada, kuma an amince da ba wani ƙarin da zai zo, aw naskhun, ko kuma a shafe wata aya. Qul alhama Allah ta'ala al-khulafa ar-rashidin, sai Allah ya yi ma khulafa ar-rashidin ilhama an yajma'u fi makanin wa tattara shi wuri ɗaya. Kun da ji zamanin annabi abin da yasa bai umarna wannan abu guda biyu. To jam'ul Qur'an fi ahdi Abi Bakr radiyallahu an, tattara Qur'ani a zamanin Sayyidina Abubakar, lamma tawalla Abubakar as-Siddiq al-khilafata ba'da wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, bayan da Abubakar ya karɓi ragaman shugabanci bayan rasuwar mai gidanmu, kana awwala amalin qama bihi maharabatu ahli ridda, kana awwalu amalin qama bihi maharabata ahli ridda. Farko abin da ya kula da shi shine yaƙan wanda suka yi ridda, suka ce su tun da annabi ya rasu ba za su yi musulunci ba. To abin da ya miƙe kenan, wal qada'a ala hadhihi al fitna, da kuma maganin wannan fitina. Walamma waqat mawqi'atul Yamama, lokacin da yaƙin Yamama ya faru, sanata 12 lil hijra, shekara ta 12 bayan hijira, qutila fiha kathiru min qurra'i sahaba, an kashe da yawa makarantar sahabbai. Ƙila wasu ce 500, su 500, wa ƙila 700, wasu ce su 700. Falamma wasala al-khabar ila Madina, lokacin da labari ya zo Madina, hala zalika Umara ko Umar ibn al-Khattab, sai wannan ya firgita Sayyidina Umar dan Khattab. Fa dakhala ala Abi Bakr, sai shiga wajen Abu Bakar, wa akhbarahu al-khabar, ya bashi labarin abin da ya faru, wa bayyana lahu ma yakhshahu, ya gaya mishi abin da ke yin tsoro, min baya'il Qur'an, saboda kar Qur'ani ya zama ya bace, idza kasura al-qatlu fi qurra'i sahaba, idan kisa yayi yawa akan makarantar sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam. Waqtaraha alaihi jam al-Qur'an, sai ya bashi shawara ya kamata a tattara Qur'ani kawai wuri ɗaya, a haɗa Qur'ani wuri ɗaya, kar zamana duk makarantar su mutu a rasa kuma haɗa shi wuri ɗayan. Kun ji maganar Umar radiyallahu anhu ga Abubakar. Fataraddada Abubakarin awwalan, da farko Abubakar yayi taraddudi, wato ya kaman ya ƙi yadda, li'anna zalika amrun muhdathun lam takun lahu sabiqatun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya ga wannan wani abu ne wanda annabi ai ya annabi shi bai ba ne, zai sa ni kuma ni in yi. An lura. Wa kana Abubakar ahrasan nas ala ittiba'i Rasulillah, Abubakar ya fi kowa son ya bi annabi, wa mujanibati kulli ma lam yaf'alhu, kuma ya nisanci duk abin da annabi ya aikata ba. Wa li'annahu kariha an yanzila nafsahu manzilata man yazidu ihtiyatahu fi ad-din ala ihtiyati Rasulillah sallama, kun bai so ya kai kanshi wai wani kiyayan wani abin kiyayan da annabi shi bai kiyaya ba, annabi bai kiyaya ba, kawai zaka zo ka ce mun ni kuma yanzu in kiyaya, tun da annabi bai kiyaya ba ni kawai ka ƙyale ni, in ji Abubakar yake gaya ma Umar. Walakinahu ba'da niqashin tawi, bayan tattauna mai tsawo ma Umar radiyallahu anhu, iktana bi sawab, sai ya yadda da kan daidai din yau, bi sawabi ra'ayihi, wato cewa ra'ayin Umar yayi daidai, wa zahara lahu wajhu maslaha fi, kuma maslahan da ke cikin wannan rubutun ya bayyana ma Abubakar. Wa alima, ya san cewa anna zalikal jam, cewa wannan tattarawan, wa in lam yaf'alhu rasul, duk da annabi yi ba, Min akbari wasa'ili hifdil Qur'ani, yana daga cikin mafi girman hanyar da Qur'ani za a kare shi daga barin bacewa. Kuma ba kuma ƙari ne akan kiyayen da Annabi ya kiyaye ba, ba ƙari ba ne. Ya ce ya samu dalili daga ƙa'idoji wanda Annabi ne ya shimfiɗa musu tun kafin ya rasu, ta hanyar rubuta Ƙur'ani tun Annabi yana da rai. An lura? Yawa, sai gabatar da wannan wajen abu. Fa arsala ila Zaid, sai Abubakar ya aika ma Zaid bin Thabit, ba da istisharati Umar, bayan nemi shawaran Umar, yad'uhu ila kitabati Qur'an, bayan Umar ya nemi a rubuta, wa jama'ahu fi makan wa jam'i fi makan, da rubuta Qur'ani a wuri ɗaya. Wa inna ma athara Siddiq Zaidan, Sayyidina Abubakar ya zaɓi Zaid bin Thabit ne domin a sahabbai, ya ce duk da kuma cikin sahabbai akwai wanda suka fi shi yawan shekaru, akwai wanda suka riga shiga musulunci, akwai wanda suka fi shi yawan falala, saboda shi min ashhari sahabati itqanan li hifzil Qur'an, yana daga cikin wanda suka fi sahabbai tantance haddace Qur'ani dukkan shi, wa wa'ayan da kiyaye harufan shi, da kuma koyar da karatun shi, da kuma haddace lirabin shi da luggogin shi, da kuma dawwama wajen rubuta wahayi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ya halarci al'aradatul akhira. Akwai al'aradatul akhira, karanta da Annabi ya na Qur'ani na ƙarshe, daga shi ne ya rasu. To shi wannan Zaid bin Sabit ya halarci wannan aradatul akhira fi hayati, zamanin Annabi na dare. Wa kana ma zalika aqilan, duk da haka nan kuma shi mai hankali ne, wari'an, mai taka tsantsan, kamilud din, mai cikakken addini, wal adala, ga adalci, ma'amunan, kuma shi amintacce ne al Qur'ani, akan Qur'ani, ghaira muttaham, ba a tuhuman shi da komai, fi dini, a addinin sa, wala khuluqi, a halinsa ma ba a tuhuman shi da komai. Allah ka yafe mana. Fajtama fihi min al mazaya, sai zama yana da wasu darajoji, wal khasa'is, da bambance bambancen da malamin ta gairi, ba a samu wani yana da irin wannan abubuwan ga irin yadda ya samu Zaidu ba, min akabir sa, daga manyan manyan sahabbai. Falidhalika ikhtarahu Abu Bakar qiyam bi hadhihi al-muhimma, shi yasa aka zaɓe shi wannan aikin. Falamma hadar, lokacin da ya zo din, shi ma ya dan ja. An lura maganan haɗawan da aka ce ya haɗa Qur'ani wuri ɗaya, kaza kaza kaza, sai ya ɗan ja. Daga baya dai da suka dinga mishi magana, sai shi ma dai Allah ya gane da shi, sai ya karɓa. Ga hadisin nan mai tsawo, za mu wuce shi. Ga yanzu Zaid bin Sabit radiyallahu anhu, wanda Bukhari ya reto. An lura, Zaid ya ce, Abubakar ya ce: "Innaka rajulun shabun aqilun la nattahimu, wa qad kunta taktubu al-wahya sosan, fa tattabi al-Qur'an fajma'ahu, ka bibiyi Qur'ani ka tattara mana shi wuri ɗaya." Yace kai ni wato da farko bai yadda ba, daga baya da yadda sai ya ce wato ni na ga ban ga aiki mai girma da za a ni gara ma ɗora man duwatsu manya-manya su hau kaina fiye da irin wannan aiki mai wahala da aka samu. Haka ne bibi Qur'ani duka ko ina na kirazan mazaje da inda aka rubuta duk ya tattara. Sai dai kawai ta aya ne ta dan bashi wahala, ita ce cikin suratul abun nan Tauba, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun." Wannan ayan da ƙyar ya same ta wajen Ibn Khuzaima ya same ta. Da ya ce shi ba zai rubuta ta ba. Kun san kamar yadda muka faɗa ba, ya ce ba zan rubuta ba sai abin da an haddace kuma an rubuta Annabi na dare. Yau ne za mu ce tawatur na Qur'ani ya wuce na hadisi. Yau na san za ku yi hadisi ko? To tawatur na Qur'ani yana gaba da na hadisi. To na hadisi shine jama'a da ya suroto daga bi aikin mana. An ce na gaba ya gaba, na baya sai me? To a sai tsintan hula ya kamata ka bi ka zama masu tsintan hula. To mu ko tsintan hula ba mu so mu yi. Wai mutum yana da wai hanyar da zai bi dabban sa bai sun bi na wai ka ce ni ba nan zan bi bai, to je ka bi. A in ka je ka ci da close ne wurin ƙarshe, kaga ai sai mu ga yadda za ka yi. A sai an ƙara ɓata lokaci a dawo, kwana 3 aka yana tafiya, ko za a ƙara wani kwana 3 mene a dawo, sannan kuma a fara tunanin ina za a bi, dama ko hagu, ƙarshen ta kuma a ƙara yin hagu. Allah dai ka yafe mana. Yace fa kanat as-suhufu inda Abi Bakr hatta tawaffahu, thumma inda Umar fi hayati, thumma inda Hafsa binti Umar. Wannan rubutun da zai yi sabi zamanin Sayyidina Abubakar yana hannun Sayyidina Abubakar har zuwa lokacin da ya rasu, sai kuma ya koma wajen Umar. Da ya gama kuma sai koma wajen da Umar ya rasu kuma sai ya koma wajen Hafsa, yar wajen Umar din, matan mai gidanmu. Kun sai ita ma mahaliciyar Qur'ani. Eh mana, akwai Qur'ani. Annabi ya taɓa sakinta, aka aiko mala'ika ya ce ina dole Annabi ya maida ita, saboda ita akwai sallan dare, akwai Qur'ani. Ita ga Qur'anin dare, sannan ga azumin rana. Allah ce Dole ka mai da ita, kawai ka sa annabi ya mai da ita. Allah ka yafe mana. Fa anta tara min hadha alhadith anna jama' alqur'ani fi mushafin wahid li awwal marra kana ahadi Abi Bakr dan wa kana qabla dhalika mufarraqan fil usub wal likhab wa ghayrihima mimma kanu yaktubuna fi. Kaga a da yana rarrabe rarrabe ne, yawa wani a duwatsu, wani a abin nan fatuttuka, wani a ƙasusuwa, kaji ba wasu a fal abin nan a ganyayyaki. An lura zamanin annabi, amma zamanin Abubakar an tattara shi mene wuri ɗaya. Wa kana mahfuzan fi suduri rijal, kuma an haddace shi a ƙirajin mutum. Na ya shek.
Lokacin Abubakar da aka tattara, a me suka rubuta shi?
Sun rubuta shi a falle ne. Sun rubuta shi a falle. Eh, sun rubuta shi a wuri ɗaya, an lura, a wuri ɗaya, kun gane, a rubutu a jere-jere, an lura, kuma a fallaye ne suka rubuta shi, an lura. Yau walamma shirya Zaid, walamma shira Zaidin fi jami'i ita da ala masdarin. Kun gani, lokacin da shi Zaid ya fara rubutun ya dogara ne akan masdari guda biyu, shine ma kana maktuban fi ahdi rasulillah, abinda aka rubuta annabi na dare, sai ma kana mahfuzan fi suduril huffaz, sai abinda kuma da ta suka da kun ji, kun ga tawatur din da muka ce yau, kaga tawatur din Qur'ani dole sai ya zama an rubuta shi annabi na dare, sai kuma an haddace shi da yawa. Wa kana yatawassaqu fil akhdhi min al maktubi gat at tawfiq hatta yatayqana annahu mimma kutiba bayna yaday rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu mimma thabata fil ard al akhir, kuma ya zama a tabbatar da wannan abin da aka bashi ya rubuta ya halarci aratul akhira, wannan wato gabatarwan ƙarshe da annabi ya karanta Qur'ani na ƙarshe, ya zama abin da aka kawo mishi ya halarci wannan aratul akhira. Wa annahu lam tunsakh tilawatu, kuma bai zama an goge karanta shi ba. Wa zalika lam yakun yaqbalu shay'an min maktubi hatta yashhada shahidan, kuma a ka'idan shi ba zai karɓi abu idan an kawo ba sai ya zama na abin da aka zo da shi ko a rubuce ko a haddace, sai shaidu guda biyu adilai sun yi shaidan eh haka ne. Sayyidina Zaid ibn Thabit, an lura, yawa ya dula ala zalika ma aka ga yanan hadisi ne ya kawo mai tsawo, na ganin mu wuce shi mu je maganin mumayyizatul jami fi ahdi Abi Bakr. Menene rubutun zamanin Sayyidina Umar, tattara Qur'ani da aka yi na Sayyidina Abubakar kai, menene wato mumayyiza me, wato shi rubutun da aka tattara Qur'ani mai girma zamanin Sayyidina Abubakar, me bambancin shi da sauran? Na ɗaya, annahu iktasara fihi ala ma lam tunsakh tilawatu, shi ya dogara akan abin da ba a goge karanta shi ba. Wajarradahu min kulli ma laysa bi Qur'an, kuma ya tsarkake shi daga duk abin da ba Qur'ani, duk abin da ba Qur'ani ba zai yadda ya rubuta ba zamanin Abubakar. Na biyu, annahu lam yaqbal fi illa ma ajma al jami'u ala annahu Qur'an wa tawarat riwayatu, bai rubuta komai sai abin da duka kowa ya yarda an haɗa kan lalle shi Qur'ani ne, kuma riwayan wannan karatun wato ya zama mutawatiri ba ahad ba. Na uku, annahu kana maktuban bi jami'il ahrufi saɓa, kuma dukkan harufan nan guda bakwai da Qur'ani ya sauka kai zaman sai na waƙar da shi duk aka rubuta Qur'ani, duka harufan nan guda bakwai allati nazala biha alquran, da Qur'ani ya sauka da shi. Na huɗu, annahu kana murattabal ayat, shi alqur'ani mai girma zamanin Abubakar an rubuta shi ne a jerin ayoyi, alal wad'i alladhi naqra'u al-yawm, yanda kuga muke karanta shi a yau, haka ka rubuta a zamanin Abubakar radiyallahu anhu. Wa lam yakun murattaba suwar, sai dai bai zama a fakana kullu suratin mustaqilla fil kitaba bi nafsiha fi suhufin, ya ce sai dai wa lam yakun murattaba suwar, bai zama an jera daga wannan suran sai wannan sai wannan sai wannan ba, sai dai kowace sura an rubuta ta a fallanta daban. An lura, in kula zamanin annabi sallallahu ba kowace sura ne a falle, ba ma falle ba ne shi, a waɗannan abubuwan ne, kuma abubuwan ga wannan ga wannan ga wannan, ana neman sauran aya 10 sai a ce to sai an je Wuse 2, a ko dai nan ne Wuse 2 ne ko? Allah ka yafe mana. Ana neman misali, ana neman aya 10 na ƙarshe wata sura sai a ce sai an je Wuse 5 ko Wuse 3. Allah ka yafe mana. Yau to ya ce summa jumi'at hadhihi suhuf wa shuddat ba'dha ila ba'd, sai waɗannan fallayen, wannan fallan na suratu kaza ne, wannan na suratu kaza ne, wannan suratu kaza, sai aka haɗa su, aka haɗa su, aka daddaure su, aka daddaure su.
Kun lura, aka ɗaɗɗaure suri ɗaya. Wa zallat hadhihi, so sai wannan fallayen fallayen na suri daban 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 allu allati jumi'a fi alquran, da aka tattara Qur'ani a ciki, fi ri'ayatil khalifati al-awwali Abi Bakr muddata khilafati, wanda Abubakar ya kula da yin shi a zamanin shi, ya ce sai aka tattara su wuri ɗaya aka ɗaɗɗaure. Sun man taqalat ba da ila ri'ayatil khalifati thani, sai ya zama bayan rasuwan Abubakar sai ya koma yana ƙarƙashin kulan Sayyidina Umar radiyallahu anhu muddata khilafati. Thumma inda Hafsa, daga baya kuma da Umar ya sai ta koma wajen Hafsa, matan mai gidan mu, ba da wafati abiya, bayan baban nata ya rasu. Thumma talabaha Uthman inda jam'i lil musahib kama sayati. Sai kuma Usman shi zamanin shi, ai kun san zamanin shi ya ce wani akwai zamanin Usmanu ba, to lokacin zai shi ma jam'in nashi Qur'ani, sai ce ta kawo wannan wanda aka rubuta zamanin Abubakar, ya ce a aiko mishi da shi. Asau bayan ala kitabar fi ali Abubakar. To kun ga an faɗa mana dalilin rubutun Qur'ani a zamanin Annabi, ya faɗi abubuwa guda biyu ko? To na zamanin sai na Abubakar, me dalilin rubutu a zamanin Abubakar? Ya ce khawfu daya'i shay'in min alquran, ana jin tsoron kar wani abu na Qur'ani ne ya ɓace, bi mautil qurra, ta hanyar mutuwan sahabbai, mutuwan makarantar Qur'ani, fil jihadi, wajen jihadi, wal harbi, da wajen yaƙi. Faqad yakunu inda alihim shay'un, zai yi wanda daga cikin sahabbai yana da wani abu na Qur'ani al maktub yudayya bi mauti, sai yudhi'u bi mauti, sai zama ya ɓace ta sanadiyan shi ma ya rasu. In ya rasu kaga ya tafi mana da aya kenan, ko ba haka nan ba? Allah ka yafe mana. To shine yanzu magana na gaba shine jam'ul Qur'ani fi ahdi Uthman, rubutun Qur'ani zamanin Sayyidina Uthman. Shi kuma ga nashi. Kun ga dai na zamanin Annabi an faɗa ko na zamanin Abubakar an faɗa, to ga na zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Lamma kana ahdu Uthmana radiyallahu anhu wa tafarraqa as-sahabatu fil buldan, lokacin da zamanin Sayyidina Uthman ya zo kuma sahabbai suka wawwatsu a cikin garuruwa daban-daban, wattasa'atil futuhul islamiyya, kuma buɗe-buɗen garuruwa, musulunci ya bubbuɗe garuruwa, ka watsa musulunci a garuruwa daban-daban. Wa kana ahlu kulli iqlimi ma aqalimin islam, sai zama kowace mutane na yanki daga cikin yankoki na musulunci, ya khuduna bi qira'ati man ishtara bayna min sahaba, suna karatu da karatun da wanda ya shahara daga cikin sahabbai yake zauna inda suke. Fa ahli Sham, kamar mutanen Sham, yaqra'una bi qira'ati Ubay ibn Ka'ab, su suna karatun Ubay dan Ka'ab, yan Sham, Syria, allo da makamantansu. Wa ahli Kufa, su kuma yan Kufa, yaqra'una bi qira'ati Abdullah ibn Mas'ud, suna karatun Ibn Mas'ud. Wa ghayruhum yaqra'u bi qira'ati Abi Musa al-Ash'ari, wasu kuma daban suna karatun Abu Musa al-Ash'ari. Fa kana bainahum ikhtilafun fi wujuhil qira'a, sai ya zama karatun can yana dan bambanta da na can, saboda wancan su Abdullahi dan Mas'ud ya zo musu shi, wannan kuma Ubay bin Ka'ab ya zo musu shi, kuma san karatun kuma daban-daban, huskokin karatu daban-daban ne. Sai ya zama idan an hadda yan can garin da yan can garin, sai a ga karatun kuma yana dan bambanta. Kun lura? Yace fi wujuhil qira'a wa man sha hadha al-ikhtilaf, abin da ya kawo wannan bambancin shine inzal Qur'an ala sab'ati ahrufin, saboda Qur'ani an saukar shi huskoki daban-daban, ko ba a ko a Fatiha baka ji akwai maliki, akwai kuma maliki yawmiddin? In kai saka zaka yi ma akwai ghairu maghdubi alaihim ko ba alaihim ko ba shi, akwai idan sirat da sin, akwai idan sirat da sin, ko ba su? Yau to wannan huskokin daban-daban ya sa na can gari sun haɗu, sai sun kaɗan jin bambanci tsakanin karatun wan mu na garin mu mun ji yawon da wancan garin. An lura? To ya ce كما ثبت ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم بطريق التواتر. وكان الذي يسمع هذا الاختلاف من أهل تلك الأمصار إذا حوتهم المجامع، إذا تاروا يا حدا سو سيسن جن بمبنشن أو التقوا على الجهاد ko kuma sun haɗu wajen jihadi, ya ajibu min zalika, sai abin ya rinka ba su mamaki, ah, ba Furqan yake karanta ba, Furqan yake karanta, ah, ba hujja yake karanta, hujja. Sai ya ce ya yi mun in ji akun fasiqun bi nan fatathabbatu, ha, fatathabbatu ni kuma ce in ja'akum fasiqun fatabayyanu. Kaga sai wanda yana dan ba su mamaki, ana ta tunani. Wa kana zalika mad'atan ila fati babil furqa. In kullu wannan dan bambancin yana neman ya buɗe kofan bambanci wa shiqaq da tsagewa tsakanin musulmai fi qira'atil Qur'an, wajen karatun Qur'ani mai girma. Faqad kana kullu fariqin yadai annahu ala haqqin, kowa zai rinka tutiyan cewa shine kan daidai. To wanda Ibn Mas'ud ya zo musu da Qur'ani, za su yi da ko wanda ya fi shi ne?
Ibn Mas'ud. To wancan kuma Ubay bin Ka'ab ya zo musu shi, su ma za su yarda ko wanda ya fi shi. Kaga kowa yana ɗaukan cewa na shi ne daidai kuma wa daida. Sai irin wannan ya fara faruwa. Kai, ya ce faqad kana kullu fariqin yadai annu ala haqqin wa anna ghayrahu ala batil. Sai kuma aka fara tunanin cewa wancan da suke cewa fata sabbatin nan ba su ne suke ba daidai, fata bayyanu ne dai. Misali, sai kana daidaita kanka, kana batar da wanda ba kai ba. Wa kana ba'dun yafkharu ala ba'd, har sun koma suna ma alfahari bi qira'ati mu'tamidan ala anna sawabu wahdaha, fa yaqulu li ghairi qira'ati khairun min qira'ati. Sai wani ce ni karatu na yafi naka. Wa yaruddu alaihi al-akhar bil mithl, shi ma ɗayan ce ni kuma na yafi naka, tunda ni Ubay bin Ka'ab ne ya gaya mu. Wa hakaza ta'afda bihim dhalika ila tafini ba'dhum ba'dan, har sai da ya kai mu suna ganin ma sako ne waɗancan suke yi, tunda ba su yi irin nasu ba. Wa in kana ba'dhum ala ba'd. أخرج ابن أبي داود في كتاب المصائب من طريق أبي قلابة قال لما كان عثمان جاء المعلم يعلم قراءة الرجل والمعلم يعلم قراءة الرجل، فجاء الجلمان يلتقون فيختلفون حتى ارتفع ذلك للمعلمين حتى كفر بعضهم بعضا. Wato ɗalibai suka ji karatu daga malamansu, sai wannan ɗalibin ya gama da ɗalibin can, sai rigima ya ɓarke tsakanin ɗalibai, aka ɗaga magana aka yi wajen malamai, kuma akan malaman shi ma rigima ya ƙara ɓarkewa. To sai abu ya zama babban magana. To wa fi sanati saniya aw thalitha, a shekara ta biyu ko ta uku, al-ikhtilafi akan wannan bambance bambance da yake faruwa, min khilafati Uthman, a zamanin sayyidina Uthman radiyallahu anhu, sanata 25 min al-hijra, shekara 25 bayan hijiran mai gida, ijtama ahlu Sham wa ahlu Iraq, sai mutanen Sham da Iraq suka haɗu a yaƙin Armenia da kuma Azerbaijan, yaƙin wannan garuruwa. Wa kana fi man gazaha ma al-Iraqi Hudhaifa ibn al-Yaman sahibu sirrin Rasul. Wannan annabi na gaya mishi asirin shi, shi kadai ya gaya mishi kawai, bai gaya ma kowa ba. Hudhaifa yana cikin wanda suka halarci wannan yaƙin. Fara'a kasrata al-ikhtilaf al-muslimin, sai ga kai sabanin musulman ya tsananta a Qur'ani, allo wa fi wujuhi qira'a, wajen fuskacin karatu. Wa sami'a ma kan tantiqu bihi al-alsinatu min kalimat at-tajri, yaji kalmomin da mutane suke faɗa ma ƴan uwansu musulmai na nuna cewa su suna kuskure. Wa ta'fim ma wani yana ce ma wani zunubi yake yi. Hina ikhtilafin fi awjuh al-qira'a fasta'zama zalika Huzaifa, sai Huzaifa ya ga wannan babban magana ne. Wa akbaru, ya ga kuma ɗiɗɗikin aiki ne. Fa fazi'a ila Uthman, sai ya firgita ya je wajen sayyidina Uthmanu al-khalifa, wa akbarahu billadhi ra'a, ya ga mishi abin da ya gani. Wa qala, ce mishi adrikin nas, kai khalifa, kai maza maza ka cimma mutane, qawla an yaktalifu, kafin saba, fi kitabihim, a cikin littafin su, allazi huwa aslu shari'a, wannan shine asalin shari'a, wa di'amati din, kuma shine ginshiki na addini. Kullama kama ikhtalafa al-yahud wa nasara, kasu saba irin yadda Yahuda da Nasara suka saba. Kasan Yahudu da Nasara akwai saɓani. Yau kawai idan dai sun zo tashin yakan mu ne zai su haɗe. Mu kuma musulmai mun dinga rabuwa, mun dinga rabuwa, mun dinga rabuwa, ba mu iya magana da yawu ɗaya. Kai so Allah ka yafe mana. Ai yanda Qur'ani ya haɗa maka ya kamaci ra'ayin ma ya zama ya haɗu. Allah ka yafe mana. Fa adraka Usmanu bi saqibi nazrih, nan da nan Usman ya gane wannan maganar na Huzaifa, wa hasafati ra'ayi, da kuma tsarkin ra'ayi, anna wara hadha likta, ya gane cewa bayan wannan sabanin nan sharran musaddin, akwai sharri mai tattatsa, sharri ya tattatsa ma ya kai inda ba a zata ba. Wa fitnatan kubra, kuma fitina mafi girma, la qibala lil muslimina biya, wanda musulmai ba za su iya tunkaranta ba idan ta barke. Wa anna hadhihi fitnata in lam tu'alaj bil hikma, kuma wannan matsalan idan ba a magance ta hanyar hikima wal Hazmi da sauri ba, satajuru la mahala ila aswa'il awaqib, za ta kawo mummunan ƙarshe. Fa fakkara fi ilajiha qabla an yastafhila khatruha wa tafaqama sharruha, fajama alama sahaba, sai ta tara manya manyan sahabbai, wa zawir ra'ayi minhum, da kuma abuta magana wanda in sun yi magana ana ji. Wa akhadhu yabhadun, suka dinga binciken ya za su yi ilaji hadhihi fitna wa wad'i hadd li hadha al-ikhtilaf. Fa ajmu ra'ayahum ala naskhi masahib, sai suka zartar da kawai ya kamace ne a rubuta wani mushafi na Qur'ani, a rubuta wani nuskha, wani copy, a rubuta wani copy na Qur'ani, yursalu, wanda za ya kale kulli Misr, duk wani gari, An lura a tura min hama yakunu marji'an lina, ya zama wannan abin da aka tura shine makoman mutane dangane da saɓani dan sun yi sabanin karatun Qur'ani. Wa ala ihraqi, kuma suka zartar da a kona kulli ma adawa min masahib, duk Qur'anin da duk kofin da ba wannan kofin da aka rubuta zamanin Usmanu ba a kona shi, a rubuta wani a tura magaruruwa, a kuma karɓi duk sauran kofin da ba wannan ba a ƙona shi. Kun ji na zamanin sai na Usman abin da ya faru, amma dai za a yi bayanin yadda ka tambaya ɗazun nan. Ya ce wa bi zalika taka nan yasta'sir dabirul khilaf, wato shi ginshikin wannan sabanin za a jijjige shi. Sannan wa tattami kalimatu, sannan kalman musulmi zai ɗaya, wa tawahhada sufu, sannan kuma sufu zai ɗaya ta. ثم شرع عثمان في تنفيذ ما أجمعوا عليه وندب القيام بهذه المهمة الخطيرة أربعة أجلاء الصحابة. شيء أنا سيدوكو صحابي من يمن يقودا هدو ينقى سوني وانا ذاسي وانا أبن وفقات الحفاظ، كما سوغا سو amintattun mahaddatan Qur'ani ne. Na ɗaya aka ɗauko Zaid bin Thabit, kun ga wanda ya rubuta tun zamanin Abubakar, an sa shi a ciki. Zaid bin Thabit ya sauke lamba ya ce huwa sahabiyul jalil Zaid bin Thabit ad-Dhahhak al-Ansari, shi mutumin Madina, al-Khazraji, ahadu kuttabil wahyi, ɗaya daga cikin masu rubuta wahayi al-ma'dudina kaɗan. Qala fihi nabi, annabi ya ce afradukum Zaid, wanda ya fi ku sanin rabon gadon da za a yi mana insha Allah shine Zaid. Yau zo da ka za a yi darasin Zaid ne insha Allah abin da za mu yi a gaba. Tuwfiya sanata 2 aw 3 aw 45 min hijra, ya rasu a shekara ta 42 ne ko 43 ko 45 bayan hijiran mai gida sallallahu ala rasulina Muhammadin wa radiyallahu an Zaid bin Thabit. Ɗayan kuma ya ce wa huwa alladhi iktarahu Abubakar li jam'il Qur'an, ya ce in kun tuna shine wanda Abubakar ma ya zaba ko yawa. Na biyu Abdullahi ibn Zubair, akwai Abdullahi ibn Zubair, shi kuma ce huwa sahabiyul jalil Abdullahi ibn Zubair bin Awwam, dan wajen Zubair bin Awwam ne, kun ga jikan aljanna ne shi. Yawa al-Asadi abuhu Zubair, baban shi ne Zubair bin Awwam, hawarin Rasul, mai kara annabi. Yau kowane annabi yana da mai kariya, annabi ce ni mai kare ni shine Zubair bin Awwam. Sannan annabi ce ya ce Talha wa Zubair jaraya fil janna, ya ce da Talha da Zubair su makotana ne a cikin gidan aljanna. Ga gidan annabi Muhammadu, to a dama sai ka samu na Zubairu, a na Talha, a hagu kuma sai ka samu na shi baban wannan, shi wannan Abdullahi ibn Zubair, Allah ka yafe mana. Ya ce kuma shi Abdullahi ibn Zubair ɗin nan wa huwa awwalu mauludin yurad lil muhajirin bil Madina ba'da al-hijra, shine farko wanda aka haifa lokacin da aka yi hijira. Ana annabi na zuwa Madina, farko wanda aka haifa shine wannan Abdullahi din. To da kaga ya sahabi ne tunda ya haife shi annabi na da rai. Yau an lura ko kuma ai an sha kabbara haihuwan shi, saboda ai arna sun ce musulmai an yi musu, wai sun yi ma musulmai magani ba za su ƙara haihuwa ba. Eh, tunda dai suna gaba da allolin su, to shikenan sun musu wani magani ba za su ƙara haihuwa ba. Ana zuwa sai wuru ko sai ga Abdullahi a an yi kabara ba, ba ni da kabara ba yau annabi kuma da kanshi ya sa mai suna ce wannan yaron sunan shi Abdullahi, saboda shi ma annabi ya ji daɗin haihuwa. In ba ga mana ka san yadda duniya take ciki ba nan sai ga daga canfi kawai sai ga ya shiga ma har musulmi, wanda musulmi shi ne yake harara. Duk abin da bai Qur'ani ba da hadisi ka ce ƙarya ne, a fitar musu da shi, ba ruwanmu da shi. Ko ba ka musulmai kawai su yi ba, a wani ga musulmai sun ce to a dai shigo bari mu duba. Kaga shakku ya samu mutum, kana da Qur'ani kuma kana shakku, wai ai duk addini wai lalibe ne. A malam, in dai da Qur'ani da hadisi wallahi an fi ƙarfin lalibe. Tabbas kawai ka tabbatar da abin da kake ciki daidai ne. Kai yanzu ka kalli Qur'ani ka ce kana lalibe ne. Yanzu irin wannan rubutun in ba dan Allah ne ya sa ba, kai ka ga mai yadda za a yi. Wani littafi na kai mishi irin wannan aikin? Wani littafi ne ke da irin wannan huskoki huskoki huskoki? Kuma har yanzu da zaran sa liman ya ja tarewa kawai sai ga wani ba yana mamuwa ma yana wani yana jin kaga abin da liman ya karanta namu ne ko to me ya ce ka gane ya zama tun da yana da saɓani ya zama saɓani ta shiga jubiyan da Allah ya yanke sabanin, kai da gani ka san daga wajen Allah ne. Kuma haka Allah ya ce wa afala tadabbaruna alquran Su ba su kalli Qur'ani ba ne. Walau kana min indi ghairillah, da a ce Qur'ani da daga wajen wanda ba Allah ba ne, a saɓani za a samu iri da ya mutsi kala kala. Suna wani house a Barewa College na gwamutse. Yau to sahabi na uku da aka zaɓa a wannan rubutu na zamanin sai na Usman shine Sa'id ibn al-As. Shi ma sahabi jalil Sa'id ibn al-As ibn Sa'id ibn al-As kana min afsahi sahaba, tuwfiya sanata 53 min al-hijra, shekara 53 bayan hijira shi ya rasu. Na huɗu Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham, shi kuma ce huwa Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham wulida zamanan nabi, an haife shi zamanin annabi na da rai. Wa qad ikhtalafa fi suhbatihi, an yi sabanin shi sahabi ne ko ba sahabi ba. Tazawwaja Umar bin Faruq ummuhu, Sayyidina Umar ya auri mahaifiyan shi, wa nasha fi hijrihi, kuma ya taso a gidan Sayyidina Umar ne. Kaga ai ko da ba sahabi ba ne ya zama bijimi a cikin tabi'ai. To wannan ne su ne wa haula thalatha, wannan guda uku na ƙasa din min Quraishin, dukan su Qurayshawa ne. Wa amma Zaid, shi Zaid shi abun nan panel chairman din kullum na abun nan din kwamitin, an lura shi ba ansar ne, ba ansar ne, su kuma Qurayshawa ne. An lura wa amma Zaid fa min al-ansar. Wa arsa Uthman ila Hafsa, a lokacin ne Usman ya aika ma Hafsa ta kawo wannan kwafin da ke hannunta na wani ta gada wajen mahaifinta, ta kawo ma gwamnati, gwamnati za ta yi amfani da shi. Shine an arsili ilaina bisuhuf allati indaki, fa arsalatha ilayhim fa akhadhu fi nuskhiha, sai suka karɓi copy din suka gani. Wa jaa fi ba'd riwayat anna alladhina nudibu li nuskhi al-masahif 12 rajulan min al-muhajirin ansar. Wasu an ce wannan kwafi ɗin nan da aka yi wanda aka ɗora musu sun kai mutane kamar su guda 12 daga muhajiri da kuma al'ansar. Ya ce almanhaj da zittaba Uthman fi kitabatul masahib, ga manhajan shi da ya wajen rubuta nashi. Yau bari ku ji nashi bambancin shi na zamanin sai na Abubakar. Ya ce kana nasku hadhihi masahib, rubutun kwafin nan na Qur'ani, bi ishrafil khalifati Uthman bin Affan, wato da shugabanci sayyidina Uthman wa alami saba da wannan manyan manyan sahabban min muhajir ansar. Wa kanu la yaktubuna fi hadhihi al-masahib shay'an, ba su rubuta komi a wannan karan wannan kofin na Qur'ani da aka rubuta zamanin Usmanu, illa ba da ya rida ala sahabi jami'an, sai an kai masahabai duka gabaki ɗaya su kalle shi duka. Sahabai sai sun duba sun gani, wa ya tahaqqaquna annahu, su tabbatar da shi Qur'ani ne, wa annahu lan tunsakh, ba a kuma goge ba tilawatu, ba a goge karatun shi ba, wa annahu istaqarra, kuma ya tabbata fil ardatil akhira, wannan karanta na ƙarshe annabi na da rai gab inda ya karanta na ƙarshen nan. Falam yaktubu ma nuskha tilawatu, ba su rubuta abin da aka goge karanta shi ba, wala ma lam yakun fil ardatil akhira, duk abin da kuma bai bayyana a nasakh ardatil akhira ba, ba sai da su rubuta shi ba a wannan rubutu na zamanin sayyidina Uthman. Wala ma kana riwayatu ahadan, ba sai da su rubuta duk wata riwayan da riwayan ta ahad ba, mun faɗe shi jiya. Ahad shine riwayan da bata riga ta kai haddu tawatur ba, inda bata kai tawatur ba, ba za su rubuta ba, ko da kuma mafi ƙurewan ahad ne. Wani mafi ƙurewan shine mashhur, tunda ai mafi kankanin shine garib, garib marawa rawin faqat, shi kuma aziz kuma shi na mutane guda biyu, shi kuma mustafi ko kuma mashhur shine wanda yake uku, huɗu, biyar, shida dai ba su kai haddin tawatur ba. To har komin yawan shi, komin shaharan shi, in dai bai kai haddin tawatur ba, ba su yarda su rubuta ba zaman sayyidina Uthmanu. Wala ma laysa bi qur'anin, wanda kuma duk ba qur'ani ba su yarda su rubuta ba. Kallabi kana yaktubu ba'd sahaba fi masahibin, kamar yadda wasu sahabbai suke rubuta a hannunsu daban, ka gane, a rubutunsu daban, a qur'aninsu ko kuma fallayensu daban. Idan su rubuta ba za a karɓa ba sai ya zama ya kai haddin tawatur, sai kowa ya san da shi. An lura min sharhin, kamar sharhin ma'ana, aw bayani li nasihi, ko kuma ce su rubuta wani nasi da mansu, ba za a karɓe shi ba. Wa qad ru'iya fi kitab hadhihi al-masahib an takuna mutafawitatan fil hasf wal isbat. Ana kuma wannan rubutun an kiyaye cewa a takaddun nan ko kofi ɗin nan an takuna mutafawitatan fil hasf wal isbat, ya zama wannan rubutun an tabbatar da wani abu, wannan rubutun kuma an shafe wani abu. Saboda kun san akwai bambancin karatu, wani da tabbatarwa da mene gogewa. To idan ya zama na bambancin akwai tabbatarwa da kuma gogewa, To a wani rubutun sai a tabbata, wani rubutun kuma sai a gogen, haka ake yi. An lura? Ya ce a wan naqsi wa ziyada, wanda kuma bambancin karatu yake da ƙari da ragi, sai a rubuta wani da ƙarin, wani kuma a rubuta shi ne da ragin, ba za a yi shi a wuri ɗaya ga baki ɗaya ba. An lura? Wa gairi zalika li'annahu qasdu ihtimaliha a fi saba, domin abin da suke so wannan karan shine rubutu ɗaya ta ɗauki dukkan karatun, ko kuma kwafi ɗaya ya zama ya ba da dama, ko kuma wannan kwafin na zamanin sai na Uthman ya ba da daman duk duniya kowa ya kaza sai ce namu ne, kowa ya kaza sai ce a na garinmu ne, na Ubay bin Ka'ab ko kuma na Abdullahi dan Mas'ud ne. Abin da nufin yake kenan, ya ce su zama nazala alaiha alquran wa ju'ilat khaliya min an, kuma da aka tashi rubuta an rubuta ba tare da dige-dige ba, duk ba wani maganan ɗigo. An lura? Wa shakal, ba maganan wasu sula, eh aka rubuta shi zallan shi. An lura? Yawa. Allah ka yafe mana. Al-ahrufi sab'a khaliyatan min an-naqar, ba dige-dige ba wasu sula, ta haƙiƙa na su a tabbatar da li hadhal gar, wannan manufan na idan mutum ya kalla ya ga nashi ne, ba ya zama ya ga ba nashi ba ne wannan. A shi nashi ba ta bayyana sai ga fata sabbatu da dige-digen fata sabbatu na zai ce ba nashi ba. To in aka bar shi a haka kawai kaga zai iya ɗaukan duka insha Allah. Shi sai ya ce yaj'aluha, rubutun ya zama mutamilatan, ta ɗauki limashtamal alaihi min qira'atin, ya zama karatu daban-daban, katabuwa suka rubuta bai rasu wani rubutu ƙwaya ɗaya fi jami'il masaya, a dukkan copies din. Wa zalika na qawli fatabayyanu, inna ga gani fatabayyanu ya sauke lamba ya ce famanna Allah alaikum fatabayyanu, tunda wata kiran famanna Allah alaikum fatathabbatu ne wata. To kaga idan ba a yi dige-digen ba, wannan rubutun fata bayyana zai ɗauki fata sabbatu, tunda in aka yi digon fata sa gaba, aka ga ba fata ba ba ne. Idan ku aka cire digen sawun, ai inda wannan nibra din wannan kujeran na sawun, ai shi kuma za a yi sa ɗigo a ƙasa ya zama bawon. To da kaga kujeran ya zama oho, ya ɗauki sawun kuma ya ɗauki bawon, in dai ba ya ɗigon ba. In ko aka ɗiga bawon, bawon da ya ba sawun ba fa, in aka sa sawun kuma sawun kuma ba bawon ba, to shi za su ya zama ko aka yi shi ba tare da ɗige-ɗige ba. Shi ya ce kaman fata bayyanu ɗin nan da kuma nunshiruha da nunshizuha, kaga in ba ya ɗigo ba nunshiru ne, ya ga ra'un ne. To zayin kuma fa mai ɗigo, to tun an ce ɗigo kaga ra'un nan zallanta za ta ɗauki nunshiruwa, za ta ɗauki kuma nunshizuwa. Da mutum ya kalla mai nunshiruwa zai ga ita ne, mai nunshiruwa ya kalla zai ce ita ne. Da wannan kuma kaman wannan abin nan haitu laka nan, haitulak, kullura ga ya sauke lamba ya ce suratu Yusuf wa khuluha min an-naqar, ya ce idan aka ƙi mata ɗauri, a aka yi mata ɗigo, in ba ya mata ɗigo ba, alura in aka mata ba ya mata ɗigo ba ya mata wasali ba, ja'alaha tami, kaga wannan rubutun yadda muka rubuta shi a haka zai sanya ta ɗauki duka hamsa qira'atus sabiyya, wato duka qira'in da ke cikin wannan kalman guda biyar, duk da shi mai littafi ya sa biyar ne, amma dai gaskiya kalman qira'a guda huɗu ne a cikinta. An lura ya qira'a guda huɗu ne, akwai hitalak, an lura hitalak, akwai kuma hitalak, akwai kuma haitulak. Nufi shine rubutu ɗaya zai ɗauki duka waɗannan guda hudun, duka rubutu ƙwaya ɗaya. Da kuma ufin nan kaga shi ma ya ce ufi ɗin nan soti Isra'i ne da sotul anbiya'i da sotul Ahqaf. Wa fi hadhihi laf thalathu qira'at, shi ma ya kawo wannan lafazin, kaga akwai qira'a guda uku ita ma. Me qira'a guda uku? Akwai uffi wasali kaza uffi, akwai kuma uffin mai tanwini munawwan da kuma gairu munawwan, uffi da kuma uffin da kuma uffa. Haka kaga qira'a na guda uku a wannan. Kaga idan ba a yi wasali ba, ba an huta ba. Mai uffin kawai na kaga ce in ga namu nan, mai uffi kuma mai wasali ƙasa kawai ƙwaya da ya ce namu ne. Mai kuma uffa dama ba a yi wasali ba, naka ce ya na ga wasali ƙasa, a an bata haka, kaga kai ka san me ka. Saboda haka zamanin sai na Usmanu rubutun gudana abin da aka yi kenan. Duk da dai akwai sauran magana ya ce amma kalimatu lati ala qira'atayn aw akthar, Duk kalmar da take da karatu guda biyu ko kuma uku, an lura, wata jiridu amin naqal, kuma idan ba a yi mata ɗige-ɗige ba wa shakli da wasu sula ba, la yaj'alu mutamilatan lima rafiya min qira'ati, ba zai sanya ta a zama rubutu ɗaya a gane duka ba. An lura? To falan yaktubu ha bi rasmin wahid, bai rubuta ta kawai da rubutu ƙwaya ɗaya ba fi jami'il masa a dukkan copies ɗin ba, sai dai wancan copy ɗin sai a rubuta shi da yanda yake a wancan, sai a wani copy kuma sai a rubuta shi da yanda yake a ɗaya ƙira'a. An lura? Wa inna ma kataba fi ba'd al-masahib bi rasmin yadullu ala qira'a wa fi ala qira'an ukhra. Kun lura? Yawa wa nawi zalika, ya ce kaman eh ya ce kaman me, kaman wannan wa ausa biha Ibrahim, aga ga qira'a biyu ne, wa wasa biha Ibrahim ko da ausa biha, kaga wa wassa da kuma wa ausa, sai kawai ne kofin sai a sa wa wassa din, wani kuma sai a sa wa ausa din, saboda rubutu ɗaya ba zai hada wa wassa da ausa ba, rubutu ɗaya ba zai ba da wannan. An lura? Ya ce rusu mafi ba da masabi wawaini, kaji ko da wawan guda biyu, qabla sadi kafin sadin, wa wassa ga ya ruta min gairi alifin bainahuma, wa fi ba'da bi fati alifi bainal wawain. Wa nahwi kaman kuma wasari ila mafin, kaga wasari ita ma akwai kiran wasari'u ila, akwai kuma sari'u. Yau wannan riwayan wasari, wannan kuma sari'u, to sai a rubuta wani kofin sai a rubuta wasari'u, wani kuma sai a ga kawai sari'u din a bar shi. An lura? Rusmar ba'd al-masa'ib wawin qabla sin wa fi ba'dha bi hasfi al-wawi sari'u. Wa nahwi fa inna Allaha huwa al-ghani, nan kaga akwai kiran fa inna Allaha al-ghani ba huwa, to wani sai a sa fa inna Allaha al-ghani, wani a sa fa inna Allaha huwa al-ghani. Haka ne ya dinga yi. Allah sarki, kun ga abin da suka yi sun yi ƙoƙari, ko ba haka nan ba? Wa inna ma lam yaktubu hadha an-naw'a min al-kalimati bi rasmaini, ba su rubuta shi da rubutu har guda biyu kamar a ce a rubuta a jere ba, a ce fa inna Allah huwa kuma sai a ce fa inna Allah al-ghani a jere a rubuta har sau biyu ba. Abin da yasa ba su yi wannan ba, khashyata an yatawahhama anna al-lafza nazala mukarraran, kar ya zama wani ya ga cewa a to ai sau biyu ma ka faɗi wurin kenan. Allah a sa wa wasa kuma ce wa ausa kuma wuri ɗaya, wani sai ce duka aka sauka a haka. An lura? Ko kuma ayan ne ta sauka sau biyu, ta ce wa ausa kuma ta ce wa wasa. An lura ko? Yau to shi yasa ya bai haka nan ba, bal ya ce khashyata an yatawahhama anna lafzan mukarrar bi qira'atin wahidatin wa laysa kadhalik, bal huma qira'atan, alhanin qira'a ne guda biyu, nazala al-lafzu fi idahuma bi wajhin wa fi thaniya bi wajhin akhar min ghairi takrar, ba takrar ba ne fi wahidin minhuma. Wa kadhalika lam yaktubu hadhihi kalima bi rasmaini aluma fi al-asl wa thani fi al-hashiya, kuma ba su zama idan sun rubuta misali a tsakiya sai su koma gefe su ce wannan wa ausa, na tsakiyan kuma wa wasa ba, bai haka nan bali Allah ya tawahama, saboda kar ya rudar cewa anna thani tashilil awwal, cewa ɗaya ne ya canji ɗaya. Yau duk ba a yi wannan ba. Malam ba ƙaramin ƙwaƙwalwa suke da shi ba. Malam sahabi fa wanda ya halarci Qur'an, Qur'ani na sauka yana magana da shi, kai ka ce shi wai ba shi da ganewa. Allah ka yafe mana. Yace wa kadhalika yujali rasbaini aduma fil awwal thani li alla ta anna thani tashihun lil awwal wa anna al awwal khata wal haqqu anna ma salaka Uthman, kuma gaskiya abin da sayyidina Uthman ya bi shine daidai fi kitab masahib wajen rubuta wannan kwafi nashi, kana bi tawfiqin min Allah, Allah ne ya datar da sayyidina Usman ya irin wannan aikin, haisu makkanahum, ya ba su dama min kitabatiha, su rubuta alqur'ani mai girma bil wujuhi da huska wal hurufi da harufan lati nazala alaiha alquran, da qur'ani ya sauka da su, falam yusqitu shay'an min alqira'a, ba su bar wani qira'a daga cikin qira'in qur'ani ba face sai da suka rubuta suka kawo shi. Walakin nasakhaha lam tablugh haula'i alqurra, ya ce min alqira'ati sayyi'a almutawatira. Wa min huna tabi jaliyan anna al-ikhtilaf alqurra, sabanin da makanta suka yi, allazi afza Huzaifa, wanda ya firgita Huzaifa, wa kana san fi kitabati masahifi, kuma ya kawo wannan rubutu na za mu sai na Uthman, inna ma kana fi ahrufin, in kullu harufa ne, wa qira'an da babbancin qira'a, talaqaha qurra'uhum, wanda makarantan suka karɓa qabla aratil akhira, kafin aratil akhira. Thumma nasaba bi hadhihi al-arda, amma arda annan na akhira ya zama an samu abin, an samu haɗewan, walakin naskha lam tablu haula al-qurra, sai dai rubutun ne bai kai ga waɗannan makaranta ba. Wa kana min haji Uthman, yana daga cikin manhajin Uthman bin Affan fi kitab hadhihi al-masahib aidan annahu qala li haula al-qurayshiyin, ya gaya ma waɗannan Qurayshawan nan guda uku na ƙasa, an lura, Su Abdullahi bin Zubair da Sa'id bin Ad da Abdurrahman bin Harith bin Hisham, ya gaya musu cewa idza ikhtalaftum antum, idan ku kuka saba da Zaidu dan Sabit a wani abu na Alqur'ani mai girma, faktubuhu bi lisani Quraishin, a koma harshen Quraish, inda Quraisha suke faɗi haka za a rubuta shi, kar a zo a bi wani magana daban. Fa inna ma nazala bi lisanihim, domin Qur'ani ya sauka da harshen su ne. Na ga rubuta an cewa littafin nan ba zai gamu ba, menene shawara? Ba zai gamu ba? A ta rashiya ta kusa. Inna lillahi wa inna. Ba zai gamu ba kake cewa? To bari mu ƙoƙari mu kai maganar rubutu mana, ko in mun kai sai mu maganar tartibul aya, ba mu san yadda za a yi din ba, sai dai bari mu kai din mai sauri. Wa qad warada annahu ikhtalafu fi kitabati kalimatin wahida at-tabut, an ce sun samu saɓani a rubutun kalma ƙwaya ɗaya wajen tabut ɗin nan cikin suratul baqara, inna ayatu mulki an ya ce kuma tabutu fi tabut din. Fa qala Zaidu, sai zai ce tabut bil ha, wa qala quraishuna, su quraishan suka ce bitta al maftuha, a rubuta da ta al maftuha. Fa rafa'u amrahum ila Usman, suka kai ma Sayyidina Usman cewa shi Zaidu ya ce tabut bil ha, mu kuma ce tabut bitta al maftuha. Sai Usman radiyallahu ya ce ya umarce su an yaktubuhu bitta al maftuha li'annahu kadhalika fi lugati Quraish, tunda Quraisha haka ne to ai bi na Quraishawa din. Kaga su ba wani maganan jin nauyin mutum ko wani abun nan, ko kai malami to ai bai kamata malantan ka ya lalata addini. Kada ya zama wai kuɗin ka ya wai zaka juya addini musulunci wai yanda kai kake so. Kai me kai? Mun ji kai stakeholder ne, amma kuma ai yanzu kai stake ɗinka ya kai canza kuma yanda ka'ida yake misali. Eh, ai komai malantan ka baka isa ba, ballantana kawai wai kuɗi ko wani sarka zan gwada shi sarautan sai ce zai canza addini da sarautan shi. To kai yanzu ka yarda sarautan ka canza na Allah? To Allah ka yafe mana. Ai sarautan ka ma yakan cika ya batse ne, kuɗin ka yakan bunƙasa ne idan ka da shi yanda Allah ya ce, shi ka zama babba. Kai kanka malami idan dai ba malantan kana yi maka fito da musulunci ba, kana yi maka fito da kanka ne, ai za ka ɓata lokaci, za ka sha wuya, duk wannan zuwan ba lada ba la'ada kuma. Amma idan kana neman ka fito da addinin Allah ne, Allah sai ya girmama ka, ya baka lada ya baka la'ada. Allah ka ba mu. Ya ce wa amma walamma tamu naskha suf fil masahib, lokacin da aka gama wannan rubutun da aka yi bayani, kun lura, radda Usmanu suhafa ila Hafsa, sai na Usman ya mai da wannan kofi din zuwa ga Hafsa ummul mu'minin, wa arsa ila kulli ufuq min al-afaq islamiyya, duk sassani daga cikin sassani na musulunci ya aika mu da mushafan, ya tura musu wani mushafi Qur'ani kofi mimma nasahu, wanda suka rubuta shi. Wa qad ikhtalafa fi adadi hadhihi al-masahib, an yi sabanin cewa kofi nawa ne Sayyidina Uthman ya tuttura, wallura zuwa garuruwa, wasu sun ce guda shida, wasu sun ce guda takwas. An lura garuruwan da ya tura su ne Kufa da Basra da Sham da Misra da Yaman da Bahrain. Akwai kuma Mushaful Madani al'am a Mushaful Madani al-khas, bi duk akwai su. Wa amara radiyallahu anhu bima siwa hadhihi al-masahib, daga nan sai umarci duk wanda ba wannan kwafin da ya rubuta ba, min kulli sahifa, na kowane falle, aw mushafin, ko wani mushafi, wani kwafi na Qur'ani, an yuharrak, a ƙona shi, an yuharrak, a ƙona shi, saddan libabi sharri wal fitna, saboda a toshe kofan fitina da sharri. Wa hamla lil muslimin, kuma a ɗora a ɗauki musulmai ala an yaj'alu hadhihi al masahifa marji'ahum al wahid, su mai da wannan kofin da ya rubuta zama shine makoman su kwara ɗaya, wa aslahum al mu'tamad, kuma ya zama asalin su abin dogaro. Rawal Bukhari, hadisi ne zai faɗi bayanin wannan rubutun. An lura ko? Allah ka yafe mana. Yawwa, ya tura ma Hafsa da garuruwa daban-daban, ya ce kuma duk abin da ba haka nan ba a ƙona shi. Wa qad ittakhadha ba'd al-mughribi min amri Uthman, masu maganganu, masu zargin Sayyidina Uthman, ka san duk yanda kake sai an zarge ka. To masu neman su zargi Sayyidina Uthmanu sun riƙe wannan bayanin nan na rubutun Qur'ani da kuma ƙonawan, sun riƙe shi ya zama yawa zari'atan litan, su tume shi, Su tsine shi, ma annahu lam yaf'al ma fa'ala, duk da cewa sai na Usman bai aikata abin da ya aikata ba, illa bi muwafaqatin min as-sahaba, sai da yardan sahabbai. Ai shawara akai da su ne duk aka taru aka yi wannan shawaran gabaki ɗaya. An lura zakar Abubakar al-Ambari an Suwaid ibn Ghafla qala sami'tu Ali ibn Abi Talib, inji Suwaid ya ce na ji Ali ibn Abi Talib yana cewa ya masharan nas, ya ku taron mutane, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wa iyyakum wal gulu, na hana ku da ku daina wuce iyaka game da Sayyidina Uthman, wa qawlakum, da ku zuwa ku faɗi ku ce wai harraqal masahib, su Usmanu masu ƙona Qur'ani ne. Ma ahraqaha, wallahi Usmanu bai ƙona Qur'anin nan ba, illa an mala'in minna ashabi Muhammadin, sai a gaban mu mu manya manyan sahabban Annabi Muhammad. To malam babbar a cikin sahabban da aka ce Aliyu, ai sai a sha fati a koma gida. To kun ji abin da ya faɗa, kaga ya exonerating din shi. Duk wanda zai ce wai sai na Usman yayi abin da ba dai ba, ce wallahi bai kona Qur'ani ba sai a gaban mu mu sahabbai manya manya. In ma misali masu maganan kamar Ahlul Bait ne, ka gane, masu harkan Shi'a, a ga Shi'a su ma suna tuhumar sai na Usman da cewa ya kona Qur'ani. To ga Aliyu oganku. A Aliyu babba ne ai, yawa yi babba ne, yawa in dai Ahlul Bait ne, sai na Aliyu shi fa sha fatiha ne shi ma. To gashi ya ce a Usmanu bai kona Qur'ani ba sai a gaban mu mu manya manya. To da aka gaga da shawaran su ne aka kona Qur'ani. Kuma ko yanzu ba ku gane ba, da an ba wayancan copy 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 din, da har yanzu rigiman tana nan. A ƙarshen ta kaji Abuja yau sai ta fi mamuni, da kaji Abuja sun ce su ma suna nasu, ba mu ne capital city na Najeriya. To kuma addinin musulunci akwai maganar capital city? Kuma kai ka zo kana cewa kai Abuja, ni na zo Abu Fari, ba ina gaba da kai ba, da ja da fari wanda yake gaba da wani. To Allah ka yafe mana, ba dan an kona ma mana da sai an ci gaba samun damuwa. Yau Allah ne ya taimake mu malam suka irin wannan aikin. Kuma tun daga Annabi ya gaya mana kafin ya rasu, ya ce idan kuka yi rayuwa mai yawa za ku samu saɓani iri-iri. Idan kun cire saɓani, yanda za ku yi shine ku riƙe sunna na sunnan halifofin nan. Tun da ya faɗi halifofi, duk abin da Abubakar ya yi kawai ku ɗauke shi daidai ne, tun Annabi ya faɗa. Ko Umar ko Usmanu ko Ali, wayannan dai guda huɗu malamin suka zartar da abu, kawai a yadda kawai. Kuma kuna da biyan da ya exonerate din shi nan, ya ce bai ƙona Qur'ani ba sai a gaban mu, in ji sai nawa ne Aliyu radiyallahu anhu. Wa ruya an Ali, ga yana again daga Aliyu, annahu ga law kuntu wali, da a ce ni ne halifan manzo sallallahu alaihi wasallama waqta Usman, lokacin da Usman wannan abin ya faru, la fa'altu fil masahif mithla alladhi fa'ala Usman, da abin da Usman yayi ni ma shi zan yi. To shi ya ce inda a ce shi ne ma shugaban, still shi ma abin da Usman ya yi wallahi ya ce shi ma shi zai. Mumayyizatul jam'i fi adi Usman, me bambancin copy Qur'ani mai girma zamanin Sayyidina Usmanu? Iktisaru fihi ala harfin wa huwa harfu Quraysh, shine tsayuwa akan harfi kwara ɗaya, harfin Qurayshawa a rubutun Qur'ani, ba a rubuta shi daban-daban ba. Na biyu, iktisarun fihi ala ma sabata bi tawatur wastaqara alaihi al-amru fil ardh al-akhira, shine a tsaya daidai da yanda riwaya mutawatira ta zo, kuma ardatul akhira ya tabbatar da shi. Na uku, tartibu ayatu suri al-wajh al-ma'ruf al-yawm, jera surori da ayoyin Qur'ani yanda ka gansu a yau, yanda muke gani. Ai a yanzu ne muna ganin farko Fatiha ne, sai Bakara, Arima, Nisa'i, Ma'ida, An'am, Araf, Anfal, Tauba, Yunus, Yusuf, har zuwa ƙarshe, ko ba haka ba? To haka zamun Sayyidina Uthmanu aka yi wannan rubutu nashi. Na ƙarshe ya ce tajriduhu minan naqti wa shakli wa min kulli ma laysa biqur'an, an wofintar da shi daga barin ɗige-ɗige da wasu sula da kuma duk abin da ba Qur'ani ba ya da rubuta zamanin Usmanu ba. As-sawr ba ala jami Usman, me yasa zamanin Usman aka rubuta Qur'an? Tabayyana laka min kulli ma sabaqa anna sawal ba'ith ala jami Usman huwa raf'ul ikhtilaf, ana so ne a ɗauke saɓani wa tanazu da gaddaddani fil Qur'an, a cikin Qur'ani, wa qat'il mira'i, da yanke rigima fihi a cikin Qur'ani. Wa zalika, ta yanda suka yi shine bi jam'in nas, da tattara mutane, al qira'ati, da karatu, bi harfin wahid, da harfi guda ɗaya, wa huwa lughatu Quraish, shine lugan Qurayshawa.
Wannan shine ƙarshen abin da ya kawo dangane da rubutun Qur'ani, ma'anan shi na haddacewa da ma'anan shi na rubutawa. An lura, mun ji ma'anan shi na haddace, mun ma'anan shi na rubuta, duka zamuna daban-daban. Abin da ya rage mana wani shine tartibu ayatul Qur'ani wa suwarihi. To me shawara? Ka akwai kwallaye. Na ƙarshe shine alƙasam fil Qur'an. Ina jin shi kenan daga ƙasam ko? A'a, akwai kitabatul Qur'an wal qira'atu bi ghairi al-arabiyya. Ina jin shi ya kamata ya zama na ƙarshen yau, shine na ƙarshe. Abubuwa uku ne suka rage da ba a yi ba a littafin nan. Na ɗaya, tartibu ayatul Qur'ani wasu jerin suran Qur'ani da ayoyin. Na biyu, alƙasam, rantsuwa, rantse-rantse na cikin Qur'an. Na ƙarshe, rubutu ko karanta Qur'ani ba da larabci ba. Yanzu me yi shawara? Ba aka rubuto waye?
Assalamu alaikum. Ni shawaran da nake gani, dama za mu rufe dauran nan ranar Laraba, za a bayar da certificate da abin da ya sauwaka. So in zai yiwu, bayan an rufe, ni za mu daidaita da shi malam, mu ji wani lokaci zai ba mu. A ran Laraban sai mu faɗi garan da za a zo a ƙarasa darasin, saboda a certificate ɗin an rubuta ka halarci daura na waɗannan littattafan. Idan ya zamanto ba a yi duka ba, to Ya zama an yi ƙarya kenan.
ya zama ƙarya.
Kun fahimci maganar?
Na'am.
Shawaran ta yi, a ran da za a rufe sai a faɗi cewa ga ran da za a zo a ƙarasa wannan littafin. Ya kuka gani?
Eh, ni ma na ga haka. Sanin da ba zai mana amfani ba ya zarga ikram. Abin da ya rage kundi, kamar yadda muka faɗa, abubuwa ne guda uku. Muna sa ran insha Allah zai zama kamar zama ɗaya a iya ƙarikiya da izinin Rabbul Alamin. Kuma kamar yadda ya faɗa din, za mu daidaita insha Allah, kamar yadda aka samu daidaituwan karatun Qur'ani, bambanci ina a zamanin Sayyidina Uthman, insha Allah za mu daidaita a samu dai a zo a ɗora. Dama akwai basussuka da yawa da ake bi na wannan masallacin. To wannan din shi ma Allah ka bani ikon sauke shi, kamar yadda nake roƙon Allah ya sa in sauke ɗayan shi ma. Allah muna roƙonka duk wani bashin da ke kanmu Allah ka biya mana. Kuma wannan zama namu muna kara maka shi, muna roƙon ka Rabbal Alamin ka sa Qur'ani ya zama jagora shari'a gare mu a duniya. Allah ka sanya shi ya zo mana ranar rasuwan mu, ya taimaka mana mu samu mu gama da duniyar nan lafiya. Allah muna roƙon ka sa Qur'ani ya bi mu cikin kaburburan mu, ya haskaka mana kaburburan mu, ya kansasa mana kaburburan mu, ya faɗaɗa mana shi, ya sanya mana iska da sanyi da rauda ya Rabbal Alamin. Kuma Allah ka taimake mu Qur'ani ya zo mana a filin kiyama, ya taimaka mana ya zama da mu irin wanda suke fitowa daga cikin kabari, ka faɗa game da su, wa tatalaqahumul mala'ikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Muna roƙonka Allah ka sa Qur'ani ya zo mana lokacin wuce siraɗin mu, ya zama ya taimaka mana mu wuce siraɗi ba tare da damuwa ba. Allah muna roƙonka sa Qur'ani ya zama ya biyo mu, ya zama sanadiyan shigan mu aljanna, kuma ya zama sanadiyan ɗaukakar mu a cikin gidan aljanna ya hayyu ya qayyum. Ko muna roƙonka Allah ka sa Qur'ani sanadiyan shi ko wani daga cikin mu nan ya je ya yi aikin shiga wuta, Allah ka sa Qur'ani ya zama sanadiyan da ba zai bar mu mu shiga wuta ba, ya kare mu, ya tsare mu daga shiga wuta. Dama manzanka ya gaya mana Qur'ani na daga cikin abin da ke hana shiga wuta. Kai ma Allah ka gaya mana. Muna roƙonka mu waɗannan bayanka masu rauni, masu nema a wurinka, ba su inda za su samu in ba wurinka ba, ka sanya Qur'ani ya zama tsari, kariya, katanga tsakaninmu daga wuta ya hayyu ya qayyum. Hada wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa alihi sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.